الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa laqad wasalna lahumul qawla. A hakikan Allah ya ce mun bayyana musu maganar Qur'ani, la'allahum haqiqa su yatazakkaruna, za su galgada fa yu'minun da su gaskata Qur'anin. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littattafai min qablihi kan asabko Qur'ani, hum bihi su da alqur'ani yu'minuna gaskatawa suke. Wannan ta sauka cikin wata jama'a daga cikin Yahudawa da suka musulunta, kamar Abdullahi bin Salam da waninsu daga cikin Nasaru da suka taho daga Habasha daga Sham suka ba da gaskiya da Alkur'ani. Wa idza yutla alaihim, an ana karanta musu Alkur'ani, qalu amanna bihi, sai su ce mun gaskata shi, innahu alhaqqu, shi gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu ne, inna kunna, mu mun zamanto, min qablihi, gabanin sabkashi, musulmi na musulmi muke, muwahhidina, masu kadaita Allah.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنات السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce ulaika wannan yutauna ajrahum marrataini, ladarsa za a ba su sau biyu dan imaninsa da littattafan Allah magabata da na yanzu, bima sabaru, da abin da suka ɗau haƙuri a bisa cutar da ake musu da yin aiki da maganar Allah, wa yadra'una, suna ijewar sayyi'a mugunta, bil hasana, da kyautatawa. Allah ya ce wa mimma razaqnahum, da abin da muka ba su, yin fiko na ba da suke sadaka.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Mala aram. Allah ya ce wa iza sami'ul lagawa, in sun ji sassar magana kamar zage, kamar cuta daga kafurawa, a'radu anhu, kau da kai suke in an zage su ba su ramawa. Wa qalu, sai su ce lana a'malu da aikin mu namu, wala kuma a'malukum, aikin ku naku, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, la na mutukil jahili na ban mu neman jahilai mu yi wa mushatama zage zage da mu da su, ma'ana la nasabahum, kuma ban mu abuta da su.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan zala aya ta sauka fi hirsihi, ga kwaɗan da annabi yake yi mai tsira da amincin Allah, ala imanin ammihi, ga imanin dan uwan baban shi Abi Dalibi. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda ka so shirye, walakin Allah ya hadi, amma Allah ke shirye man ya sha wanda ya so shirye, wa huwa alamu, Allah ne masani, bil muhtadin, da shirye.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبي إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa qalu, sai suka ce in nattabi'ul huda ma aka, annabi in mun bi shirye tare da kai, nutakaddab, an fauce mu, minar na daga salma, tun zau min ha, a hudda mu daga ita, bi sura da gaugawa. Qala ta'ala, Allah ya ce musu awalau numakkin lahum haraman aminan, Allah ya ce ba mu tabbatar musu harami ba ma abocin aminci a cikin shi daga kai hari da kisa masu afkuwa a sashen garurrukan Larabawa. Ai ba a kawo 'yan Maka hari da yaƙi musulunci da lokacin jahiliya. Allah ya ce tujuba, ana kawowa ilaihi ga mutanen Makka, samaratu kulli shay, itatuwa na komi, rizqan, Allah ya ce ciyatarwa ce wannan milladuna gare daga mu a gurin mutanen Makka, walakin aka sarahum, amma mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba sa sanin annama na quluhu, abin da muke faɗi haƙƙun gaskiya ne.
وكما هلكنا من قرية بادرات معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا.
Allah ya ce wa kam da yawa halaka na mun hallaka min qaryatin, daga mutanen alƙarya ba da ma'ishataha, Allah ya ce wanda rayuwarta ta yi tsauri, fatilka ma ya sake nuhum, wancan gidajen su ne, lam tuskan, ba azamna ba gidan ba adihim ba min ba adihim, bayan halaka su, illa qalila, sai dan zama kaɗan ga masu bulaguro kan su wuni su wuce ko su kwan. Wa kunna, mun kasance na hanul warisina, mu ne masu gajewa ƙasa da abin da ke kanta.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai zamanto ba muhulikul qura, mai hallaka mutanen alƙarya haka kawai, hatta ya ba'asa, sai ya aiko rasula, manzo, fi ummiha, ga mafi girman garurrukan da ke cikin ƙasa, ya tulu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikil qura, Allah ya ce ban mu hallaka alƙaryu illa wa ahluha, sai masu alƙaryun zalimuna, suna masu zaluncin kai bi takazibin rusuli da karyatar da manzanni.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah ya ce Allah ya ce wa ma utitum, abin da aka baku, min shay'in daga komi. Allah ya ce wa mata'ul hayatu duniya, abu ne na rayuwar duniya, wa zinata haƙawar duniya ne, a ji daɗi da shi, a yi ado kwanukan rayuwa kuma ya ƙare ko ka mutu ka bari. Wa ma inda lahi, abin da ke gurin Allah na lada, khairun shine hiyayye, wa abuka shine mafi wanzuwa. Allah ya ce afala taqiluna, shin ba ku hankalta?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المهدرين.
Akwai kissa a nan. Yawa, me kace?
نعم. ومن أثر الفاني على الباقي
Eh, wanda ya shi zaɓi mai ƙarewa a bisa wanzaje,
ولا أقل له، لما في الحديث.
ba shi hankali. Dan annabi ya ce,
نعم، الدنيا دار من لا دار له.
ya ce duniya gidan maras gida,
نعم، ومال من لا مال له،
dukiyar marar dukiya,
ولها يجمع من لا أقل له.
kayanta yake tarawa wanda ba shi da hankali.
نعم، لله در الشافعي حيث قال:
Ya ce sani na ga ilimin Malam Shafi'i lokacin da yake cewa inna lillahi ibadun fudina talaqu duniya wa kaful fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin wadana ja'aluha lujatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna.
نعم، نعم، إن لله عبادا فضلا
Imam Shafi'i ya ce Allah iya da wasu bayi masu nutsuwa, sun wamu duniya saki uku, sun ji tsoron fitinar zama da ita,
طلقوا الدنيا وخافوا. نعم، نظروا فيها فلما
sun duba cikinta da suka sani annaha laysat waɗannan, ita ba garin zama bace li hayyin ga mai rai, ja'aluha lujja, sai suka maida ta zurfin ruwa, wata ka zo sufanan suka riƙe jirgin ruwa na salihal a'mala daga ayyuka managarci fiha a cikinta.
أنها ليست لأهل جعلوها. نعم، نعم، وليس المراد من ذلك ترك الرأس
A'a, da muka ce muku duniya banza ba muna nihin ku bar ta ba duka, ku bar sana'a, ku bar noma, ku bar kiwo, ku bar kasuwa, ba wannan ba ne magana.
والخروج عنها بالمرة،
Ba muna nihin ku ta da ita ba baki ɗaya ko ku aikin komai sai sallah da azumi da zakka da haji, ku bar noma.
بل المراد لا يجعلها أكبر همه
A abin da muke nihi kal mutum ya sanya aikin duniya shine mafi girma a cikin zuciyar shi, kuma kal ta zaman to ita ce matuƙar ilimin shi irin na nasara da Allah ya ce musu la ya'lamuna zahiran ya alamuna zahiran min al-hayatid dunya, kal ku yi haka.
ولا مبلغ علمه. إنما يجلب الدنيا ليستعين بها على خدمة ربه
Yace da ake neman dukiyar duniya dan ka samu taimako da abin da ka samu bisa bautar Allah,
لتكون مزرعة لآخرته.
kuma dan ka samu duniya ta zaman to gona ga shifkar lahira.
نعم، لما في الحديث:
Dan annabi ya ce cikin hadisi,
نعم المال الصالح
ya ce madalla da dukiya managarciya a hannun mutumin kirki, yana tiyatar da ita a bisa hanyar Allah.
في يد الرجل الصالح.
To kai me kace? Kai dan malami. To je ka. Me ya ce? Eh? To karanta mana.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المهدرين.
Allah ya ce a faman wa'adanahu, shin wanda muka mishi alkawali wa'adan hasanan, alkawali mai kyau, fa huwa laqihi, shi ko mai haɗuwa da alkawalin ne aljanna. Bai ya zama kaman mata anahu mata alhayatu dunya, kamar wanda muka bashi jin daɗi, jin daɗi na rayuwar duniya da zai gushe a kusa, sama huwa yawmal qiyama, sannan shi kuma ranar tashin alkiyama min al ne iya daga cikin masu zakewa a cikin wuta.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, ranar da Allah yake kiransa bai kula aina shuraka'i, Allah zai ce ina abokan tarayya ta, Allah zai kuntan ta zu'umuna, wanda ku zamanto kuna rayawa cewa su abokan tarayya ta ne.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Allah ya ce qala allazina haqa alaihim alqawlu, wanda kalma ta azaba ta cancanta a kansu, su ne shugabannin bata, suna cewa rabbana Allah haula'i, wannan manyan kahuran, allazina agawaina, su ne wanda suka ɓadda mu, agawaina hum muka bashe su, kama gawaina yadda muka bata, tabarra ana mun kuɓuta ilaika gare ka, minhum daga su, ma kanu iyana ba su zamanto gare mu ba ne ya abudu da suke bauta.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Wakila da shuraka'akum, za a cewa masu tsahi ku kirawo gumakan da kuke wa bauta, kuna cewa abokan tarayya ne ga Allah. A lokacin masu tsahi fa da uhum, kowa zai yi kiran gumki, fa lam yastajibu lahum, ba su amsa musu. Wara aul azaba, za su ga azaba da idan su. Law annahum kanu yahtadun, da sun zama tun suna shiriwa a duniya, lamara auhu, da ba su ganin wannan azaba fil akhirati, a lahira.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah ya ce wa zukur ambata musu yawma yunadihim, ranar da Allah yake kiran mushrikai, fa ya kula sai ya ce ma za a jabtumul mursalina, me kuka aika wa yan aike na, me kuka amsa musu da na aiko su na ce a ce Allah ɗaya ne, me kuka ce musu?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Allah ya ce al'anba'u labaru almunjiya masu tserarwa a cikin baikon amsa, fa amiyat alaihim ta bacewa mushrikai yawma izin rannan, lam yajidu ba su samu ba khabaran labari lahum gare shi fihi najatun wanda za su tsira, fahum la yatasaalun, kuma ba su da iko su tambayi juna, fa yasu kutu na sai su yi shiru.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Allah ya ce fa amma man taba, amma wanda ya tuba daga shirka, wa amana ya ba da gaskiya da tauhidin Allah, wa amila salihan ya aikata aikin managarci farilla da nafila, fa asa ya kusata an ya ƙone ya zamanto minal muflihin daga cikin marabauta annaji na masu tsira biyu adillahi da alƙawalin Allah.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيارة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa rabbuka ya kalqu, Ubangijinka ke halitta ma ya sha'u abin da yake so, wa ya kataru ya zaba abin da yake so, wa ma kana lahumul khiyara, Allah ya ce zabi ai ba gare su ba yake. Subhanallahi, tsarkin zati wa ta'ala ya ɗaukaka, amma yushriku daga abin da suke tara bauta tare da shi.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ya ce wa rabbuka ya alamu ma tukinnu suduruhum, a Ubangijinka yana sanin menene ƙirjin su take boyewa na kahurci, wa ma yu'lun da abin da suke bayyana da hannun su min zalika daga wannan.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa huwa Allahu shine Allah, la ilaha babu wani Allah abun wa bauta da gaskiya illa huwa sai shi. Lahul hamdu yabo na Allah ne fil ula a ta farko duniya, wal akira a ta ƙarshe ma lahira a aljanna ma dalla ta Allah ce. Wa lahul hukum, hukumci zartacce ga komi na Allah ne. Wa ilaihi turja'un, Allah ake mai da ku bin nushur da tashin kiyama.
قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Yana cewa qul ra'aytum, ce musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, an Allah ya sanya muku dare madawwami, Allah ya ce manilahun wani Allah ne gairullahi ba Allah ba ya tekum da zai zo muku belailin da dare ta suku nuna fi da za ku huta a ciki. To me kace?
قوله وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ce musu Ubangijinka ke halittar abin da yake so kuma ya zaɓi abin da yake so cikin abin da ya halitta.
ما كان لهم الخيرة.
A'a, talikai ba su ke da zaɓi ba, Allah shi ya san wanda zai zaɓa ya aiko shi ma'aiki ko kuma ya bashi wani abu.
وسبب نزولها
Dalilin saukar ayan
أن الوليد بن المغيرة
cewa Walidu dan Mugira
استعظم النبوة ونزول القرآن على رسول الله
shi yake ganin girman annabci da sabko Qur'ani ga annabi.
وقال لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Sai ya ce da ya ce da me ya hana a sabko Qur'anin a wani mutum babba daga manya biyu daga cikin garin nan biyu?
نعم، فنزلت الآية.
Sai Allah ya sabko aya.
واختلف المفسرون في تفسير هذه الآية
Malamai masu tafsiri sun daɗa juna ilimi
على أقوال كثيرة.
bisa faɗaɗuwa masu amfani.
فقيل يخلق ما يشاء من خلقه
Allah na halittar abin da yake so daga halitta
ويختار ما يشاء منه لذلك.
kuma daga cikinsu sai ya zaɓi wasu ya ce ku mumine ne ku bi ni, wancan ku kahurai ne kar ku bi ni.
وقيل يخلق ما يشاء من خلقه
An ce yake halittar abin da yake so daga halittar shi
ويختار ما يشاء لنبوته.
kuma sai ya zaɓi wanda ya so ya ce kai ku annabi ne ku kuma ku bi shi.
وقيل يخلق ما يشاء محمدا
An ce Allah yana halittar abin da yake so kamar annabi Muhammadu
ويختار الأنصار لدينه.
kuma sai ya zaɓi masa taimako mutanen Madina ga addinin shi.
وقيل يخلق ما يشاء محمدا
An ce yana halittar abin da yake so ma'aikin Allah
ويختار ما يشاء أصحابه.
kuma sai ya zaɓi abin da yake so cikin sahabban shi mutanen Makka da na Madina.
نعم، لما روي
Dan abin da aka ruwaito
إن الله اختار أصحابي
Allah ya zaɓa wa annabi sahabbai a bisa talikai
على العالمين
Sai annabawa da mursalai kawai suka yi sahabban annabi daraja.
نعم. واختار من أصحابي أربعة،
Ya ce a abokaina kuma Allah ya zaɓi mutum huɗu, ana nihin Abubakar da Umar da Usmanu wa Aliyu.
يعني أبا بكر وعمر وعثمان وعلي. نعم. فجعلهم أصحابي.
Wannan su ne Allah ya sa sahabban annabi.
نعم. وفي أصحابي كلهم خير.
Ya ce sahabbaina dukansu alheri gare su.
نعم. واختار أمتي على سائر الأمم.
Kuma sai ya zaɓi al'ummar annabi Muhammad ita ce hiyayya a bisa sauran al'umma, kamar yadda Allah ya ce kuntum khairu ummati nukhrijat lin-nas.
يعني نعم. واختار لي من أمتي أربعة قرون.
Ya ce kuma a al'ummata sai ya zaɓa mani zamani huɗu.
نعم. فقد اختار محمد على سائر المخلوقات،
Sai ya zaɓa annabi Muhammad bisa sauran abin halitta.
واختار أمته على سائر الأمم.
Kuma Allah ya zaɓa al'ummar annabi bisa sauran al'umma.
نعم. فكما هو أفضل الخلق على الإطلاق،
Kamar yadda annabi ya zamanto ya hi kowa babu ƙaidi,
أمته أفضل الأمم على
to al'ummar shi kuma ta hi kowace al'umma a bisa babu wani ƙaidi. Allah ya ce kul ra'aytum, ce musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, in Allah ya sanya muku dare madawwami. Allah ya ce kul ga yawa mutanen Makka, araitum, ku bar labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, in Allah ya sa muku dare madawwami ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashi kiyama, man ilahu ghairullah, wani Allah ne ba Allah ba a riyawar ku, ya tikun biriya inda zai zai muku da haske wanda za ku amfana. Allah ya ce abla ta sama una, wai bakwa ji sima'u tafahumun, jin ganewa, fatar ju'una min al-ishraki, ko muku bar shirka.
قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah ya ce kullum annabi ga ya musu araitum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara, an Allah ya sanya muku wunin nan sarmadan tutuk ila yawmil qiyama, zuwa ranar tashin kiyama, man ilahun, wani gumki ne gairullahi ba Allah ba na hakika, bi za'amikum ariyawan ku, ya tikun bilailin, da zai zo muku da dare, ta sukunu, da za ku huta fihi a cikin daren, min ta'abi, daga wahala. A fala tubsiruna ma antum alaihi min al-kadai, bakwa ga abin da kuke kai na kuskure, fil ishraki, cikin shirka, fitar ju'una anhu, ku komo ku bar shirka.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa min rahmatihi, yana daga cikin jin kan Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, Allah ya sa muku dare da rana, litaskunu fihi, dan ku huta da dare, wa litabtagu min faralihi, dan ku nemi arzikin Allah a cikin hasken wuni, wala allakum, haqiqa ko tashkuruna ni'imata fihi ma, ku gode wa Allah cikin dare da rana.
أرمى.
Me kace?
نعم. قوله ولو الحمد في الأولى والآخرة،
Allah ya ce yabo nashi ne duniya da lahira.
أي هو مستحق للثناء.
Shine macancanci da madalla a nan da can,
نعم. في الدنيا والجنة،
a duniya da lahira.
لأنه لا مؤتي للنعم فيهما
Dan a cikin ban mai ba da wata ni'ima sai shi,
إلا هو سبحانه وتعالى.
sai shi mai tsarkin zati maɗaukaki.
والمؤمنون يحمدونه في الجنة
Ya ce muminai suna godewa Allah cikin aljanna da waɗarsu.
بقولهم: الحمد لله الذي صدقنا وعده،
Ya ce yabo na Allah ne ga wanda ya gaskata mana alkawali.
الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن،
Yabo ya tabbata na Allah ne wanda ya tahiya wahala daga mu,
كما حمدوه في الدنيا.
yadda suka yabe shi a duniya.
لكن الحمد لله في الدنيا
Ya ce amma yabo na Allah a duniya,
مكلفون به، مكلفون به،
ya ce su ne aka kallafawa da wannan,
وأما في الآخرة فهو تلذذ من انقطاع التكاليف بالموت.
amma a lahira wannan godewa Allah ne da yankewa wahala da ta rabu da su daga mutuwa.
نعم. قال العلماء: لا ينبغي لأحد
Malamai suka ce bai kamata ba ga kowa
أن يقدم على أمر من أمور الدنيا
da zai yi wani al'amarin duniya ko al'amarin lahira
حتى يسأل الله تعالى على خيرة في
sai ya zaɓa Allah ya zaɓa mishi, ya roƙi Allah ya zaɓa mishi a cikin haka.
وذلك بأن يصلي ركعتين
Wannan ya ce in kana so Allah ya zaɓa ma, ya sallah raka'a biyu, ita ce salatul istikhara.
صلاة الاستخارة، يقرأ في الركعة الأولى بعد أم القرآن، نعم، وربك يخلق ما يشاء.
A raka farko ka karanta bayan ka yi fatiha, ka karanta wa rabbuka ya kaliku ma ya sha'u wa yaktaru.
وفي الثانية: ما كان لمؤمن ولا مؤمنة.
A raka'a ta biyu, ma kana lil mu'minin wala mu'minati idza qara Allahu wa rasuluhu amra nan taqulu lahum al-kiyara.
ثم يدعو بالدعاء الوارد في صحيح
Kuma sai ya zo da addu'a wadda ta zo cikin Sahihul Bukhari, wadda aka amso daga Jabir dan Abdullahi, Allah yarda da shi, ya ce
عن جابر بن عبد الله قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya kasance mai tsira da amincin Allah
يعلمنا الاستخارة
yana sanar da mu yadda za mu yi listihara cikin al'amurra duka,
في الأمور كلها، كما يعلمنا سورة من القرآن.
yadda yake sanar da mu wata sura daga cikin Alkur'ani.
يقول: إذا هم أحدكم بالأمر
Ya ce mana ‘yan ɗayanku ya yi niyyar wani lamari,
فليركع ركعتين من غير الفريضة، نعم، ثم ليقل: اللهم إني أستخيرك بعلمك،
ya yi sallah raka'a biyu, ba sallar farilla ba, kuma sai ya ce, Allah ina neman zaɓinka da saninka,
نعم، وأستقدرك بقدرتك،
ina neman iyawarka da ikonka,
وأسألك من فضلك العظيم
ina roƙonka daga falalarka mai girma.
بأن تقدر، نعم، لأنك تقدر ولا أقدر،
Lalle kai kake iyawa, mu ban ma iya komi,
نعم، وتعلم ولا أعلم،
kai kake sani, ni ban da sani, kai ne mafi sanin abin da ya fake.
وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن الأمر خير لي
Allah an ka zama ka san al'amarin nan alheri ne garan
في ديني ومعاشي
addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina,
وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله،
ya ce ko ya ce cikin mafi gaggawar lamarina da majinkircinsa, ya ce ƙaddarta min shi, ka sauƙaƙa min shi.
فقدره لي ويسره لي. إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي
Ya ce in ka san al'amarin nan sharri ne garan ga addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina,
في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله،
ko ya ce cikin mafi gaugawar zamana na duniya ko na lahira, ya ce to ije min shi, ni ma ka kau da kaina daga shi,
فاصرفه عني وصرفني عنه، وقدر لي الخير حيث
ka kaddara mana alheri yadda ya kasance, kuma ka yarda da ni alherin da ka kaddara.
ثم ررني به. قال ويسمي حاجته.
Kuma sai ya faɗi buƙatar tashi, arme da wance, ko bulaguro gari kaza, ko ƙaura guri kaza, ko kuma mu'amala da wane. Kenan in abin ya yi kyau sai ka ji Allah ya sama shi a rai, an ko ba shi kyau sai ka ji Allah ya hudda ma shi.
وروي عن أنس رضي الله عنه.
Ya isa. To jika.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, ranar da Allah yake kiran mushrikai, fa yaqulu sai ya ce aina shuraka'iyya, ina abokan tarayya ta, allazina kuntum tazumuna, ko zamanto kuna riyawa.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Kaka jika karanta.
ونزعنا. إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ya ce wa zukur ambata musu yau mai yunadihim, ranar da Allah yake kiransu, bai kula aina shuraka'i allazina kuntum tazumuna, ina abokan tarayya ta da ku zamanto kuna riyawa cewa su abokan tarayya ta ne. Wanda za'ana Allah ya ce mun hudda min kulli ummatin shahida, ga kowace al'umma annabi mai kira gare su da abin da suka faɗi. Fa kulna sai muka ce musu hatu burhanakum, ku ba mu hujjar ku bisa abin da kuka faɗi na shirka. Fa alimu sun san annal haqqa, gaskiyar uluhiyya da ubudiyya lillahi ta Allah ce, la yushriku fihi ahadun, bai tarayya da kowa. Wa anhum ya bace daga su ma kanu abin da suka zama to fitoro na suna yanke na ƙarya a duniya cewa Allah yana da abokin tarayya cikin mutane ko mala'iku ko gumaka.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ya ce inna qaruna, lalle shi qaruna kana ya zamanto wani mutum ne min qaumi Musa, daga ɗan uwan mutanen Annabi Musa, ɗan ɗan uwan uban Musa ne, kuma ɗan ɗan uwan Musa ne, kuma ya ba da gaskiya da Annabi Musa, banu Isra'ila ne. Fa baga alaihim, sai musu girman kai saboda ɗaukakar dukiya. Wa atainahu minal kunuzi, Allah ya ce mun bai karuna daga taskoki ma gwalgwadon abin da inna mafatihahu mabudin taskashi latanu nauna yake bai usuba da jama'a ulil quwa wanda suke da ƙarhi, an ce kamar mutum 70 su za a walaftu da kiluluwan dukiyar shi. Iz qala lahu qaumuhu, lokacin da mutanen shi masu imani na banu Isra'ila suka ce la tafra, kar kai farin ciki da yawan dukiya. A lokacin nan inna la ku tabbata, ya ce suka ce ka tabbata Allah la yuhibbul farihin, bai jin kan masu girman kai bi zalika da wannan.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Suka ce wabtagi, ka nema, fi ma ataka Allah, ga dukiyar da Allah ya baka, ka nemi daral akira, gidan aljanna, bi an tamfi fi da'atillah, ka ba da dukiya an kaga inda ake bin Allah. Wala tansa nasibaka, Qaruna, kalkaman ce rabanka, minan duniya, daga duniya, kai aikin duniya tun daga duniya, kai aikin lahira. Wa ahsin, ka kyautatawa mutane da sadaka, kama ahsanallahu ilayka, yadda Allah ya kyautata ma kyauta. Wala tabgil fasada, kalka nemi banna filar da cikin kasa, bi amril ma'asi, da aikin sabo. Inna la ka tabbata Allah la yuhibbul mufsidin, bai jin kan masu banna, yu'aqabuhum, uquba yake musu.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce, kala ya ce, inna ma utituhu, ya ce ai an ban dukiya ne, in ji shi Karuna. Ya ce ala ilimin indi, bisa sanin da yake da shi a wurina, fi muqabila, ga muqabala haka ya zamanto shine mafi sanin Banu Isra'ila da Attaura bayan Musa da Haruna, shine na uku a cikin mahardata. Ya ce awalam ya alam, wai shi Karuna da karatun nashi bai sani ba, anna la qad ahlaka min qablihi, Allah ya halaka wasu gabanin shi, man min alquruni, daga jama'o'i, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ya zamanto mafi tsananin ƙarhi daga shi, wa kasaru jama'a, mafi yawan tara dukiya. Wala yasalu, ba a tambayar almujrimina, masu tsaurin kai, an zunubihim, ga zunubin wanda aka hallaka, li ilmihi ta'ala bi hadan, Allah ya sallahin kowa. Fa yadkhuluna nar, za su shiga wuta, bila hisabin, ba tare da hisabi ba.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ya ce fakaraja, sai Karuna ya huto, ala qaumihi, ga mutanen shi, fi zanta cikin kayan shi na ado, bi atba'ihil kasirin, da masu bin shi da yawa, rukubanan, wasu suna bisa abin hawa, mutahallina, sun yi ado, bi malabisu zahabi, da rigunan zinare, wal hariri, da alhariri, ala kuyulun, bisa dawaki, wa bigalin, da alfadari, mutahalliya, su ma an musu ado da zinare da azurwa. Qala allazina yuriduna alhayata dunya, masu neman rayuwar duniya, masu son dukiya, suka ce ya laita lana, daman ma muna da, misal ma utiya Qaruna, abin da aka bai Qaruna a duniya. Suka ce innahu lazu hazzin, Qaruna ba abocin rabo ne, azimu, mai girma, wa fin cikakke, fiha, a cikin ta.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
Wa qala lahum allazina utul ilma, wanda suke da sani da alƙawalin Allah na lahira, masu imani, suka cewa masu son dukiya, wai lakum, kai canku, sawabullahi, ladal Allah a lahira, khairun liman amana wa amila saliha, ta yi ga wanda ya ba da gaskiya ya aiki madagarci, ta yi abin da aka bai Karuna a duniya. Wala yulqaha, ba mai samun aljanna da ladan lahira, illa sabirun, da sai masu haƙuri bisa da asubar sabo.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Yana cewa fa kasafna bihi, sai muka juye da Karuna, wa bidarihi, da gidan shi, al'arar, cikin kasa. Fa ma kana lahu min fi'atin, ba shi da wata jama'a, yansurunahu, da za su taimake shi, min dunillahi, ba Allah ba, bi an yimna'u anhu halaka, balantana su hana ya halaka. Wa ma kana min al-muntasirin, bi zamanto daga cikin masu taimakon kanshi ba.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون.
A lokacin da Karuna ya hallaka, har gidan shi gaba ɗaya sun dutse cikin ƙasa. Wa asbaha allazina tamannaw makanahu, sai suka waye gari wanda suka yi gurin matsayin Karuna, bil amsa, ajiya, min qaribin, kusa, yaquluna, suna cewa wai ka kaico, annallaha, shi Allah, yabsudur rizqa, shi ke yalwata arziki, liman sha'u, ga wanda ya so ya jarraba, min ibadihi, daga bayi, wa ya kadiru, Allah ke kumtatawa ga wanda ya so. Allah ya suka ce laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana kyauta ba, ba mu ba ne Karuna. Suka ce da mu ne la kusifa bina, mu ma da an juye da mu. Wai ka suka ce kai co, annahu, al'amarin da sha'anin, la filihul kafiruna, kafirai ba su samun rabo ga ni'imar Allah kamar yadda Karuna yake.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilka darul akira, wancan gida na lahira, aljanna, Allah ya ce naj'aluha, mi muke sa ta rabo, lil ladzina la yaruduna uluwan fil ard, ga wanda ba sa neman girman kai a cikin ƙasa a ce sai su, wala fasada, ba sa neman banna bi amril ma'asi, da aikin sabo. Suka ce wal aqiba, ƙarshe abin yabo ko lil muttaqina, na masu tsoron uqubal Allah ne da aikin da'a.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ya ce man ja'a bil hasana, wanda ya zo da abu mai kyau, falahu khairu minha, iya da lada daga wannan abin mai kyau, za a bashi lada 10 a kowane ɗaya. Ya ce wa man ja'a bi sayyi'a, wanda ya zo da muguntawa, fala yajzal ladzina amilu sayyi'ati, ba a sakautawa wanda suka aikata mugunta, illa ma kanu, sai sakamakon abin da suka zamanto abulun suna aikatawa.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce wa annabi innal ladzi farada alayka alqur'ana, wanda ya sabko ma alqur'ani, laradduka, mai maida ka ne, ila ma'ad, zuwa makomarka Makka. Annabi yayi begen Makka lokacin da ya kauro Madina. Ya ce qur rabbi alamu, ce Ubangiji na ne masa neman ja'a bil huda, wanda ya zo da shirye, wa man huwa fi dalalin, da wanda shi cikin bata ne, mubinin, mabayani.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Ne kace?
ولا يصدنك عن
Ikon Allah. To.
أن سبب نزول هذه الآية
Ya ce dalilin saukarta
أنه صلى الله عليه وسلم
cewa mai tsira da amincin Allah
لما أذن له في الهجرة إلى المدينة
lokacin da aka mishi uzuni ya ƙaura Madina,
وخرج من الغار مع أبي بكر
ya fita daga kogo tare da Abubakar da dare,
سار في غير الطريق.
sai ya tafi hanya ba daidai ba.
فلما نزل بالجحفة بين
Lokacin da ya sauka a Juhfa tsakanin Makka da Madina,
وعرف طريق مكة
sai ya san sanin hanyar Makka,
اشتاق إليها.
Sai ya yi begenta.
وذكر مولده ومولد أبيه.
Sai ya tuna ma'aihwar shi, ma'aihwar uban shi.
فنزل عليه جبريل.
Sai Jibril ya sauko gun shi.
وقال له: أتشتاق إلى بلدك ومولدك؟
Sai ya ce masa: Ta kaka kake begen garinku da ma'aihuwarka?
فقال عليه الصلاة والسلام: نعم.
Sai annabi ya ce ƙwarai ku, begen su nake.
فقال جبريل: إن الله تعالى يقول:
Sai Jibril ya ce: Allah Maɗaukaki yana cewa:
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Wanda ya sabko maka Qur'ani zai maida ka inda ka saba, masaban talka, makomalka.
يعني إلى مكة.
Ya ce zai maido ka ga Makka kana mai ziyara.
نعم، وسميت البلد معادا.
An ce wa Makka gari ce, kuma aka ce mata makoma.
لأن شأن الإنسان أن ينصرف من بلده ويعود إليها.
Ya ce dan al'adar mutum ya bar garinsu kuma ya komo garin.
نعم، وتقدم أن هذه الآية
Ya gabata ita wannan aya
ينبغي قراءتها للمسافر
‘yan mutum za a yi balaguro ya karanta ta,
تفاؤلا بعوده لوطنه.
yana yin arashi da komowa garinsu.
ولا يقال إن الآية قيلت للنبي صلى الله عليه
Ba a cewa an haɗa aya ne ga annabi shi kaɗai.
فكيف تقال لغيره؟
Kaka kuma za a faɗi ga wani?
لأنه لا يقال إن القرآن نزل للتعبد والاقتداء به.
Mene?
أن القرآن نزل للتعبد
Shi Ƙur'ani yan sabkar da shi don bauta A yi koyi da shi.
والاقتداء به.
Kun gane ko? Innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. An za ka yi bulaguro ka karanta ta, kana komowa gurin da ka tafi, ka komo wurin lahiya. Innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Kuma wasu rubuta ta suke a gun da ka za ka huta. To wannan da ka yi rubutun sai ka komo gurin inda ka rubuta ta. Kun gane ko? Ko za ka Makka, ko za ka yaƙi, ko za ka makaranta, ko za ka kasuwa, ko za ka gona, irin gonakan nan na nesa. Ka san mutum ya yi tsammanin mutuwa an je nesa, shi ko lamarin Allah ba a nan ba yake. Allah ya shiryar da mu. To me kace?
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa ma kunta tarju, baka zamanto kana kamna an yuqa ilaykal kitabu, a zo maka da wani Qur'ani. An gane? Allah ya ce wa annabi shi ya sani annabi ba gurin a sabko masa Qur'ani ba yake, illa rahmatan min rabbik. Allah ya sabko masa Qur'anin jin kai daga Allah kawai. Fala takunanna zahiran, kalka zamanto mataimaki ga kahurai a bisa addinin sa na kahurci wanda suke kiran ka gare shi. Wala yasuddannaka, kasu hana maka, an ayatin lahi, daga imani da ayoyin Allah, ba da izin zulati layyi, Bayan an sabko maka Qur'ani, bi Qur'ani, rabu da su. Wadau ila rabbi, kai kira abu Allah da tauhidi da ibada. Wala takuna na kalka zaman to minal mushrikin, daga cikin mushrikai.
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Yace wala tad'u, kalka bauta ma Allah tare da Allah, ilahan akar, wani Allah na daban. La ilaha, babu wani Allah, illa huwa, sai shi, kullu shay'in halikun, ko mi mai halaka ne, illa wajaha, zatin Allah ne wanzaje. Lahul hukum, Allah shi ke da hukunci zartacce, wa ilaihi turja'un, ga Allah ake maida ku.
سورة العنكبوت مكية وآية 69 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To jika, me kace?
أشار بذلك إلى أن المراد بالدعاء
An yi nuni da wannan cewa abin da ake nihi da roƙo bautar Allah.
العبادة. وحينئذ فليس في الآية دليل
A cikin nan babu hujja bisa aya
على ما زعم الخوارج
a bisa abin da kawarijawa suke riyawa
من أن الطلب من الغير حيا أو ميتا
neman wani abu daga mai rai, iya da rai ko ya mutu, wai suka ce shirka ne. To ina hujja?
وإنه جهل مركب.
Wannan jahilci ne bisa jahilci.
لأن السؤال لغير من حيث إجراء الله
Eh, ya ce dan ka ce wani ba ni kaza, kuma ka san Allah zai sa ya baka, ba shi ba zai baka.
النفع أو الضر على يد
Ko wane kare ni da wane, kuma ka san Allah zai kare ka, ba shi ba zai kare ka.
قد يكون واجبا.
Wannan wajibi ne kuma ba shirka ba ne.
لأنه من استمسك بالأسباب
Dan wanda ya riƙe da sababi
ولا ينكر الأسباب إلا جهول أو
mene?
ولا ينكر الأسباب
Bayya gardama sababi
إلا جهول أو
sai mai gardama ko jahili.
نعم.
Eh, mai cewa ina sababin me Allah yake yin komai ba sai da sababi ba. A'a, Allah ta yi min kulli shay'in sababa. Kun gane? In kana so ka yi noma sai da damana, sai da gona, sai ka yi shuka ko? In ka shiga ɗaki ka yi kwance ka ce Allah imin hatsi yama. To ka shiga ɗaki ka ce Allah ka sa mu aljanna, ka ki sallah, ka ki azumi, ka ki zakka, ka ki haji, ya saka? Yo, to sababi wajibi ne, komi sai da sababi. Abin da muke cewa sababi hanya. Kun gane ko? Eh, ai kaga Musa lokacin da ya ce Allah ya raya mishi wannan mutumin wanda Banu Isra'ila suka kashe, Allah ya ce mishi ya sayi sanuwa ya yanka. In ya sayi sanuwa ya yanka kuma ya buge ta da harshen shi ko kuma da wutsiyarta. Da ya buge shi sai ya tashi. To wannan ai sababi ne. Ai ko ba haka an Allah ya ce wa mutumin tashi kawai sai ya tashi. Saboda kar ku dogara da nema ba sababi. In kana neman aljanna ka san aikin da ake. In kana neman kar ka shiga wuta ka san aikin da ake. In kana neman hatsi ka san inda ake nuwa. In kamun kifi kake ka san inda aka nuwa. In damo kake so ko dage ka san inda zaka nuwa. Kun gane? Ba ka tsaye ba ka shiga ban ruwa ka ce dage kake nema. Ai kun san a daɗe kan a samu. To amma Allah ba ya iya ba ne. Yawa komi da hanyar shi, komi ya mushi hanya. Eh, kal a bar hanya kuma a ce ana neman abu. Eh, ko kuma ka riƙa la ilaha illallah, la ilaha illallah kuma kana bautar wani. To ka bar sababi. Eh, in kai la ilaha illallah kuma kai aiki almuqtara laha wanda ya dace da la ilaha illallah din. Ka san ba abin bauta sai Allah, kuma ka san ban mahalicci sai Allah, ba abin dogaro so Allah, ba wanda za a nemi wani abu a gurin shi sai Allah. Amma kuma ka biyo hanya. Kun gane ko? Eh, ka bi hanya. Yanzu misali kana so ka zama mai kuɗi, sai ka yi wurdi, ka yi wurdi kuma ka shiga ɗaki ka rihe. Yau annabi ma kasuwa yake zuwa. To muga tawayanka. Eh? Yawwa, in ka yi addu'a kuma ka yi aiki. In ka yi addu'a kuma ka yi aiki. In ka yi addu'a kuma ka yi aiki. Ba ka yi addu'a ba ka yi kwanci. Yawwa, sai ka ga ana baka sadakar riga an ka saki. Yawwa, kun gane ko? Eh, a yi addu'a kuma a yi sana'a. Yawwa, me ka ce?
نعم.
Amin.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Ya ce komi ma mutuwa zai yi, wanda bai ya mutuwa Allah, ko in ce maka zatin Allah.
نعم. وكل ما سوى الله تعالى قابل للهلاك
Ya ce dukan wani ba Allah ba, amsal hallaka yake, in wane ne ba Allah ba kawai mutuwa ja'izi ce akan shi.
وجائز عليه.
Halitta akan shi.
لأن الوجود ليس ذاتيا له.
Ya ce samuwar shi ba tashi bace, saboda haka zai mutu. Allah ya samar da shi daga babu zuwa akwai, kuma shi zai rasar da shi, tunda an ce kullu nafsin za'iqatul maut ko. Allahu qul wazanul wujud wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali far kullu duna Allah in haqqaqatahu adamun ala tafsil wal ijmali. Man la wujuda li zatihi min zatihi fa wujuduhu lawlahu aynu muhali. Wal arifuna fanaw bi an lam yashhadu shay'an suwal mutakabbir al muta'ali wara'aw suwahu ala al haqiqati halikan fil hali wal ma'ari wal istiqbali. To.
الله قل وذر الوجود وما هوى.
Ya ce ka ce Allah shi kaɗai ne abin bauta, wazar wuju da ka bar samuwa wa mahawa da duk abin da ta tara da mala'ika da aljani da mala'ika da mutum da icce bar su.
نعم، إن كنت محتاجا بلغا.
In ka zamanto kana neman isuwar cikar guri kawai, Allah Allah kawai.
نعم، فالكل دون الله
Ya ce kowa da ka san shi bai kai ga Allah ba, inda ka san abin.
إن حققته عدم على التفصيل
Ya ce babu ne in an raba ko an gama.
والإجمال. نعم، من لا وجود لذاته من ذاته.
Ya ce wanda bai da samuwa ga kanshi daga kanshi.
نعم، ووجوده لولاه عين.
Ya ce samuwar shi ma ba don Allah ba ainin babu ce, kamar babu shi.
نعم، والعارفون فنوا به.
Eh, wal arifuna fanau, ya ce masanan Allah sun ƙare bi Allah ya shahadu ba su ganin komi shay'an su wal mutakabbirul muta'ali, sai mai girma maɗaukaki kawai, sai Allah kawai suke gani.
ورأوا سواه على الحقيقة هالكا.
Ya ce masana sun ga wani ba Allah ba a bisa gaskiya hallakakke ne.
في الحال والمال والاستقبال.
A yau, a baya da gaba kawai, wanda yake nan ma babu shi.
قيل.
Almaradu bil halaki al inidam bil fi'l, abin da ake nihi da halaka rasuwa da aikatarwa. Wa yastasna minhu samaniyata ashiya, wanda suke halaka an hudda abu takwas, na zama hasu yudi fi qawlihi samaniyatun wa kuma labqa ya ummuha min al kalki wal baquna fi hizl adami humul arshu wal kursi narun wa janna wa ajaban wa arwahin kazallahi wal qalmi.
نعم، ثمانية حكم البقاء
Yace abu takwas hukuncin wanzuwa haɗa su yake daga halitta, duk sauran suna cikin tarar wal babu.
يؤمها من الخلق والباقون عليه. نعم، هي العرش
Al'arshi bayya mutuwa, kursiyi bata mutuwa, wuta bata mutuwa, aljanna bata mutuwa.
والكرسي والنار والجنة وعجب الأرواح.
Ya ce ajabu gindin wutsiya na al'arwahu rayuka wanda daga shi ne za a rakkaba ɗan adam.
نعم، كسلو.
Haka nan alƙalami da lauhul mahfuzu su ma ba sa mutuwa.
يعني هو معنى قول صاحب الجوهرة.
Shi ne ma'anar malami wani masanin jauhara yake cewa wa kullu shay'in halikun qarqasasu umumahu faɗan lima qad lakasu.
نعم، كل شيء هالك
Yace komi mai halaka ne, malamai sun keɓance haɗawar shi.
قد حصص عمومه فاطلب لما قد.
Yace ka nemi abin da mutane suka malamai lakasu suka rauraye. Eh, ‘yan matan aljanna ba sa mutuwa ko? Yawwa, a jikunan annubawa ba sa zama ƙasa, shahidu ba sa mutuwa, ‘yan matan aljanna ba sa mutuwa, yaran aljanna ba sa mutuwa. Wannan duka rikicin da za a yi su suna can aljanna da ransu, ba su san ba abin da ake. La yazuquna fiha mauta illa mautatal ula. To me kace?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yawa, Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ya ce a hasiban nasu, wai mutane tammata ne suke an yi turaku a bar su kawai, an ya ƙulu amanna, su ce ai mu muminai ne, mu masu imani ne, wa hum la yaftanuna, ba za a jarrabe su ba ne ba a gane gaskiyar imanin su. A'a, Allah ya ce ko ka yi imani sai ya gwada imanin naka, in imanin kirki ne ya gama ka da manyan makiya su jarraba ka, in suka jarraba ka in ka ɗau haƙuri sai Allah ya tabbatar da imaninka. Allah ya ce wa laqad fatanna allazina min qablihim, Allah ya ce ai mun jarrabi muminai wanda suke gabaninsu. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, Allah za ya sanin wanda suka yi gaskiya cikin imani, sani sani na mushahada. Wala ya'lamanna al-kazibina, Allah zai san masu ƙaryar imani, imanin baki, in masiba ta same su kuma su wasa imanin. Allah ya ce su ma sai na gwada su, na raba su da mutanen kirki da wanda ba mutanen kirki ba.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'ati, ko masu mugun aikan kamar shirka kamar sabo suna tammata an yi sabu na su tsere mana ne ba za mu musu azaba ba. Allah ya ce sa'a yayi muni ma ya hukumu na abin da suke hukunci da shi haza wannan.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Ya ce man kana wanda ya zaman to yarju yana tsoron liqa Allah haɗuwa da Allah fa inna ajalallahi alqawlin Allah la'atin mai zuwa ne falyasta idda lahu yayi tanadi. Wa huwa samiu Allah mai ji ga wada al'alima wasani bi af'alihim da ayyukansu.
وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Allah ya ce wa man jahada wanda yayi ƙoƙari fa inna ma yujahidu li nafsihi kan shi yake wa ƙoƙarin da sakamakon ƙoƙarin nashi ne.
إن الله لغني عن العالمين.
Ya ce inna Allah ku tabbata Allah la gani mawadaci ne alal alami daga talikai mutum da aljani da mala'iku da bautarsu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم.
Kankare musu zunubansu manya da ƙanana wala najziyannahum ahsana za mu sakauta musu mafi kyawan allazi kanu ya'maluna abin da suka nuna tuna aikatawa na aiki mai kyau a duniya.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa sai na linsana mun yi wasiya ga mutum bai walidaihi ga uwa da uba husna wasici ma abocin kyauta kyau. Don in jahadaka li tushirka bi ma laysa laka bihi ilmun idan uwarka da uba suka yi jayayya da kai ka tara tare da ni abin da baka sani ba in uwarka da ubanka suka ce ka bar hanya ta addinin gaskiya. Kun gane ko? Allah ya ce fala tudihuma ba za ka bar addini ba ka bi uwayenka ka yi shirka. Ilallahi marji'ukum makomarka kai da su gurin Allah fa unabbi'ukum Allah ya ce ni zan ba ku labari bai ma kuntum da abin da ku zama ta amulana kuna aikatawa fa ujazikum bihi in sakauta maka in sakauta musu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce walazina amanu wa amilus salihati wanda suka yi imani suka aikata ayyuka managarta Allah ya ce la nudkhilannahum za mu shigar da su fi salihin cikin managartan annabawa da waliyai mu tare da su in kiyama ta tashi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Allah ya ce wa minan nasu yana daga cikin mutane man yaqulu amanna billah wanda yake cewa mu mun ba da gaskiya da Allah fa iza uziya fillahi amma an cuce shi saboda addinin Allah ja'ala fitnatan nasi sai ya sanya cutar da mutane suke mishi ka azabillah kamar azaba ta Allah cikin tsoron da yake wa wannan sai ya bi su yi munahuci. Wala in ja'a nasar ce wala in ja'a nasarun in taimako ya zo ga mu'mini min rabbika daga Allah fa ga mu suka samu ganima suka yi ƙarhin kahurai la yaqulunna sai ka je na cewa inna kunna ma'akum ai mu tare da ku muke cikin imani fashirku na fil ganima ku raba da mu cikin abin da aka samu. Allah ya ce awalaysa Allahu bi alama ai Allah ne masani bi ma fi suduril alami da abin da ke cikin zukatan talikai na imani da munahuci bale gaskiya ne Allah ya san mutumin kirki ya san malalaci.
ولا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن المنافقين.
Allah ya ce wala alamanna Allahu allazina amanu Allah ya san wanda suke sun ba da gaskiya a zuci. Wala ya'lamanna almunafiqina ya san munafukai masu imanin baki zai sa kautawa kowa da abin da yi.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wa qala allazina kafar wanda sun kahurta sai suka faɗi lil ladzina amanu ga wanda suka yi imani ittabi'u sabilana ko ba hanyar mata addini da kuka ga muna yi wal nahmil kadaya kun mu ɗauke zunubanku in ta kuna da zanihi mu za mu ɗauke zanihin. Allah ya ce wa mahum bihamilina min kadayahum min shay ƙarya suke ba su ɗauka zanihin kowa. Allah yana cewa innahu lakazibuna ƙarya suke ban mi gafarta zanufi sai Allah wa man yaghfiru dhunuba illa Allah.
ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala hamilunna asqalahum, za su ɗau wani nauyin su na zunufi, wa asqalan, da wani nauyi, ma asqalihim, tare da nauyin su ga mu'minai da suke cewa ittabi'u sabilana fi irlalihim muqallidihim, suna cewa ku bi hanyar mu, suna so su ɓadda wanda suke bin su. Wala sa'alunna, za a tambaye su yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, amma kanu, ga abin da suka zamanto, yaftaruna, suna yanke na ƙarya na cewa za su ɗau zunihin wani a gafarta mishi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan, hakika mun aiko annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanen shi. Annabi Nuhu da yan shekara 40, fala bisa fihim alf sanatin, annabi Nuhu ya zamna cikin su shekara 1000 iya wa'azi, illa kamsina aman, sai shekara 50 ce kawai iya cewa abu Allah, abu Allah. Faka zabuhu, suka kare tashi, ba a kaza humu dufanu, ruwan azaba ya kama su, wahum zalimuna, suna mushrikai, suka halaka.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce fa an je nahu, muka tsirar da annabi Nuhu wa ashabas safina, da masu jirgin ruwa wanda suke tare da shi a ciki. Waje alnaha, muka sanya wannan ayatan baikon izina da alami daga talikai. Allah ya ce to jika.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wa zukur Ibrahim, ambata musu zancen Annabi Ibrahim, iz qala liqaumihi ibudullah, lokacin da Ibrahim ya ce wa mutanansa ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku ji tsoron uqubal Allah, zalikum khairul lakum, wannan alheri ne gare ku daga abin da kuke kai na bautar wani ba Allah ba, in kuntum ta'lamuna, in kun zamanto kun san alheri daga ba abin da alheri ba. Ya ce musu to fa Abdullah wahdahu, ku bauta wa Allah shi kadai.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce inna ma ta'buduna, abin da duk kuke wa bauta, min dunillahi, ba Allah ba, in menene, ausa nan gumki kawa bauta, wa takalquna ifaka, kuna kago ƙarya bautar wani ba Allah ba, mutum ne ko mala'ika ko aljani ko ba annabi, duk wanda ka bautawa Allah ka yi tsahi. An gane ko? Duk wanda ka bautawa Allah ka ce Allah ne ba Allah ba, to shirka ce. Allah ya ce innal ladzina ta'buduna min dunillah, duk wanda kuke wa bauta ba bai kai ba ga Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba su mallakar arziki gare ku su janwo. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki wajen Allah, wa abuduhu, ku bauta wa Allah, wa shukuru la, ku gode mishi. Allah ya ce ilaihi, gare shi ne, turja'una, ake maida ku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa in tukazzibu, idan an ƙaryatar da ku, faqad kazaba allazina min qablikum, an ƙaryatar da kazaba umami min qablikum, al'umma gabanin ku ma sun ƙaryatar da annabawa. Fa in tukazzibu, in an ƙaryata ka, tukazzibu ne ke ya ahli makkata. Allah ya ce wa annabi ga yawa ƴan Makka, in tukazzibu, in kun ƙaryatar da ni, faqad kazaba umami min qablikum, al'umma gabanin ku sun ƙaryatar da annabawa, min qabli, gabanina. Wa ma ala rasuli, bakko bi bisa manzan Allah, illa balagu, sai isar da ake, almubini, mabayani. Me kace?
وفي الآية تسلية للرسول
A wannan aya an bai annabi haƙuri,
ودعا له إلى الصبر
an yi kiran shi ya ɗau haƙuri,
والزجر للمخالفين
an yi tsawa ga masu saba mishi
فيما فعلوا من التكذيب
ga abin da suka aikata na ƙaryata shi da jayayya.
والجحود. فعلى المؤمن الطاعة والتقوى
Abin da ke kan mumini biyayya da tsoron Allah
وقبول وصية الملك،
da amsar wasiya ta sarki magaskaci shine Allah.
فإن التقوى خير الزاد يوم التلاقي
Ya ce tsoron Allah hiyayyen guziri ranar haɗuwa.
وسبب النجاة
Ya ce tsoron Allah hanyar tsira.
وجالبة الأرزاق.
Ya ce tsoron Allah shi yake janyo arziki.
وأعظم أسباب التقوى التوحيد،
Ya ce mafi sababin girman hanyoyin tsoron Allah kaɗai ta Allah.
وهو أساس الإيمان
Wannan shine fandaso ɗin baikon gaskiya.
ومفتاح الجنان
Wannan shine mabuɗin aljanna.
ومغلاق النيران.
Wannan tsoron Allah shine marihin wuta.
نعم، روي أن عمر رضي الله عنه
An yi ruwaya cewa Umar, Allah yarda da shi,
مر بعثمان رضي الله عنه
ya wuce Sayyidina Usman, ya ce salamu alaikum,
وسلم عليه، فلم يرد السلام،
bai mai da masa sallama.
وشكا إلى أبي بكر رضي الله عنه.
Sai ya yi kukan haka wurin Abubakar.
فقال.
Deutsche Welle. Shirye-shiryen sashen Hausa.
Assalamu alaikum baka ce ba wa alaikum assalamu.
فقال لم أسمع كلامه.
Ya ce wallah ban ji ba.
فإني كنت في أمر.
Ya ce ina cikin wani lamari.
نعم، وهو إنا صحبنا النبي زمانا.
Ya ce mu shine nake tunani mun zauna da annabi zamani.
فلم نسأل عن نعم فلم نسأل عما تفتح به الجنان.
Ba mu tambaye ba mu ne mabuɗin aljanna.
وتغلق أبواب
Ba mu tambaye ba da me za a rihe wuta.
فقال أبو بكر رضي الله
Sai Abubakar Allah ya yarda da shi ya ce,
عنه: سألت عن ذلك من النبي صلى الله
ya ce yau kai tambayar taka ni tuni na tambaye annabi.
فقال: هي الكلمة التي عرضتها على أبي طالب.
Sai ya ce, Ya ce ita ce kalmar da annabi ya faɗi wa Abu Ɗalibi.
فأبى.
Ya ce bai ya faɗi.
نعم، وهي لا إله.
Ita ce kalmar la ilaha illallah.
وذكر نعم وذكر الله أكثر الأشياء تأثيرا.
Ya ce ambatan Allah shi ya hi komi amfani.
وذكر الله ذكرا كثيرا.
Ku ambaci Allah ambato mai yawa.
نعم، قال السوري رحمه الله:
Wani walin Allah ya ce,
صحبت زنشيلا في البرية.
Ya ce na haɗu da wani malami a cikin jeji.
ورأيته كلما ذكر الله تغير لونه.
Sai na gani in ya ce Allah sai in ga jirkita ya jirkita ya sauya kama.
فقلت: يا هذا، أرى عجبا.
Na ce ga wata malam, mamaki nike gani.
فقال: يا أخي،
Ya ce ɗan uwana,
أما إنك لو ذكرت الله تغيرت صفتك، أما إنك لو ذكرت الله تغيرت صفتك.
Ya ce na gani in ka ambaci Allah sai siffarka ta canza.
نعم، قال الحكيم: ذكر الله يرجع اللسان.
Sai malam ya ce, Ya ce ai shi ambatan Allah shi yake ɗanyata harshe.
نعم، فإذا خلا عن ذكره
In ku zuciya ta in harshe ya wohinta daga Allah,
أصابته حرارة النفس.
Ya ce sai zahire ya same shi.
ونار الشهوة.
Da wutar sha'awa.
فتعسى ويبس.
Sai ta yi baya kuma sai ta ƙeƙashe.
وامتنعت الأعضاء عن الطاعة.
Ya ce sai a hana mata ƙoƙari bisa biyayya.
نعم، كالشجرة اليابسة لا تصلح إلا للقديم.
Ya ce kaga ice in ya bushe ba abin da ya dace sai a sa gatari a sare shi.
وتصير وقود النار.
Ta zama makamashin wuta.
نعم، وبالتوحيد تحصل الطهارة.
In ka kaɗaita Allah daga nan kake samun tsarki.
عن لوث الشرك.
Ya ce daga cuɗar shi daga dauɗa ta shirka.
نعم، الحمد لله.
Allah shirya mu. Me kace?
قال النووي رضي الله عنه:
Nawawi yana faɗi Allah yarda da shi.
قد تظاهرت دلائل الكتاب والسنة.
Ya ce dalilai na Alƙur'ani da hadisai sun bayyana.
وإجماع الأمة.
Da haɗuwar malamai.
على وجوب التوبة.
A bisa samuwar tuba.
قال تعالى:
Allah Maɗaukaki ya ce,
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
Ya ce ku tuba ga Allah baki ɗaya ku muminai.
لعلكم تفلحون.
Hakika kwa rabauta.
نعم، وقال تعالى: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Maɗaukaki ya ce, Ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku ku tuba gare shi.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Allah Maɗaukaki ya ce, Ya ku da kuka ba da gaskiya ku tuba ga Allah tuba sadika.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An amso ga Abi Huraira Allah ya yarda da shi, ya ce,
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji ma'aiki mai tsira da amincin Allah yana cewa,
والله إني لأستغفر الله.
Ya ce ni ma ina neman gafara gurin Allah.
وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة.
Ina neman tuba gurin Allah a wuni ɗaya mafi yawa daga sau 70 daidai.
عن الأغر بن يسار المزني.
Ya amso ga Akar ɗan Musabil Muzini.
نعم، رضي الله عنه.
Allah yarda da shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce, ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
يا أيها الناس توبوا إلى الله.
Ku mutane ku tuba ga Allah.
واستغفروه.
Ku nemi gafara.
إني أتوب إليه في اليوم 100 مرة.
Ya ce ni ma ina tuba ga Allah a wuni ɗaya sau 100 daidai.
والتوبة واجبة على الفور.
Ya ce tuba wajibi ce da gaugawa.
وتأخير التوبة ذنب.
Ya ce jinkirin tuba zunufi ne.
يجب التوبة منه.
Ya wajibta shi ma a tuba daga shi.
قبيح بالشاب تأخير التوبة.
Abu ne mai muni ga sarmayi ya daɗe bai tuba ba.
وأقبح منه تأخير الشيخ لها.
Ya ce amma kuma mafi muni jinkirin tuba tsoho.
فإن الرجل إذا شاب.
Ya ce shi mutum in ya yi hurhura.
صار كالحامل.
Ya zama kamar mace mai ciki.
التي تمت شهور حملها 9 أشهر.
Wanda cikinta ya yi wata 9 ba ta aihu ba.
لا تنتظر إلا الولادة.
Ba abin da take jira sai aihuwa.
قال عمر بن هانئ.
An amso a Amru ɗan Hani'i.
نعم، تكون التوبة للشاب.
Ya ce tuba ga sarmayi.
أهلا ومرحبا.
Tana cewa marhaban da kai, marhaban da kai.
الشيخ
Ɗan tsoho ya ce na tuba.
نقبلك على ما كان منك. نقبلك على ما كان منك.
Sai ta ce mashi ma karɓe ka yadda kake.
نعم، الشاب ترك المعصية
Sarmayi ya bar sabo
مع قوة الداعي إليها.
tare da ƙarhen da yake kira a yi ta.
والشيخ قد رأفت شهوته
Shi ku tsoho sha'awar shi ta yi ramni.
وقل داعيه.
Eh, abin da zai jawo sha'awar kuma ya yi ƙaramci.
ولا يستويان.
Ba daidai suke ba.
ولم أن الإنسان ما دام يعمل الحياة.
Ya ce ka sani shi mutum mutuƙar yana aikin rayuwa,
نعم، فإنه لا يقدر عمله من الدنيا.
bai ya yanke aikin shi daga duniya.
قد لا تسمح نفسه
Ya ce ran shi batta rangwamtawa
بالإقلاع عن ذاتها
da ciratuwa daga kishiyarta da sha'awarta daga aikin sabo da waninsa.
وشهواتها من المعاصي وغيرها. ويرجيه الشيطان بالتوبة في آخر أموره.
Ya ce shaiɗan kuma sai ya ƙamnatar da shi da tuba, wai in ka tsoho ai ka tuba.
فإذا تيقن الموت
In ya ga zai mutu,
وآيس من الحياة
ya ebe ƙamna daga rayuwa,
أفاق من سكرته
kuma sai ya farka daga magagi,
بشهوات الدنيا ليتوب ويعمل صالحا.
daga sha'awoyin duniya, don ya tuba, ya aiki mai kyau.
لا يجاب إلى شيء من ذلك.
Ba a amsa mishi duk abin da ya yi.
يجتمع عليه سكرة الموت
Sai mai gagin mutuwa su taru a kan shi, tare da asarar ɓucewa.
مع حسرة الفوت. قد حذر الله في كتابه عباده.
Allah ya zo a cikin littafi da bayin da in
قد حذر الله في كتابه عباده
Allah ya ba da tsoro a cikin Ƙur'ani ga bayi daga wannan,
من ذلك ليستعدوا للموت قبل نزوله
ya dan mutane su yi tanadin mutuwa kan mutuwar ta zo, da tuba da aiki mai kyau.
بالتوبة والعمل الصالح. قال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم
A ɗaukake ya ce, ya ce ku koma gurin Allah, ku miƙa wuya ga Allah
وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
tun kan azaba ta zo, in ta zo ba a taimaka muku ba.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم
Ku bi mafi kyawun abin da aka sabko na Ƙur'ani daga Ubangijinku,
من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة
tun azaba ba ta zo muku ba, ba ku shirya ba, ko ku ba kwa sanin lokacin zuwanta.
وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة.
Sai rai ta ce kai can asara ta a bisa abin da ne sakaki a wajen bin Allah.
نعم، قال تعالى: حتى إذا جاء أحدكم الموت
Allah Maɗaukaki ya ce, ya ce kuna nan kun yi sakaki kun buɗe baki sai mutuwa ta zo gurin wani,
قال رب ارجعوني
sai ya ce Allah a maida ni duniya,
لعلي أعمل صالحا
ko na yi aiki mai kyau cikin abin da na bari maras kyau.
كلا إنها كلمة
A ce a'a, wannan rabbir ji'una ɗin kalimatun kalma ce huwa ƙa'iluha, kahuri waɗanta yake la nafa ablaha batta da amfani a gare shi.
الله. البدار البدار إلى التوبة
Gaugawa, gaugawa ku tuba.
قبل أن تعمل سموم الذنوب
Ya ce tun kan gubar zunihi ta shiga cikin jikinku da ran imani.
بروح الإيمان عملا يجاوز الأمر فيه مجهود الأطباء.
Ya ce al'amari ne da yake jayayya da rai a cikin shi ga makwabtakan nan ta masu magani
نعم، واختبارهم.
da jarrabawarsu.
فلا ينفع بعد ذلك نصح الناصحين.
In wannan zunihi yawa mutum ya kai mutuƙa, to da nasihar masu nasiha da uwaye da dangi da malamai da galgadi da wane ya mutu, wane ya ji rauni, wane ya yi haɗari, ban ruwan shi ba, da wa'azin masu wa'azi ko aka zuciya ta bushe.
نعم، وعظ الواعظين. وتحقق الكلمة عليه أنه من أصحاب الجحيم.
Ya ce kalmar Allah ta cancanta a kan shi annahu min ashabil jahim.
التوبة التوبة قبل أن يأتيكم الموت
Ku tuba, ku tuba kan mutuwa ta zo.
فلا تحصلوا إلا على الخسران.
Kar ku yi bakin ciki sai na taɓewa.
نعم، ولا خيبة.
Kar ku yi bakin ciki sai na taɓewa dai.
إنابة الإنابة قبل غلق باب الإجابة.
Ku amsa, ku amsa kan a rihe ƙofar amsa.
الإفاقة الإفاقة وقد قرب وقت الإفاقة.
Ya ce ku harka, ku harka lokaci ho yayi.
أيها العاصي، ما يقطع من صلاحك الدم.
Kai mai sabo. Ya ce kwaɗai bai ya yanke maka daga inganci.
نعم. روي عن شقيق البلخي
An yi ruwaya ga Shaƙiƙul Balki.
رحمه الله تعالى، رحمه الله تعالى، أنه قال لحاتم الطائي:
Allah ya mishi rahama. Ya ce wa Hatimu Ɗa'i,
قد صحبتني مدة،
ya ce ka abincin lokaci mai tsawo,
فماذا تعلمت؟
ya ce me ka sani a gurina?
قال.
ثمانية مسائل.
Kuna jiwa wani wali ne da almajiri shi ya ce wani gani nake mun daɗe da ni da kai, mi na koya, mi ka koya?
ثمانية مسائل.
Almajirin ya ce na koyi tambaya takwas.
أما الأولى فإني نظرت إلى الخلق.
Ta farko, Ya ce na kalli halitta.
فإذا كل شخص له محبوب.
Sai na ga kowane mutum da abin da yake so.
فإذا وصل إلى القبر
An mutum ya je kabari,
فارقه محبوب.
kuma sai ya rabu da wannan abin da yake so, kuma sai aikin da ya yi mai kyau ko maras kyau.
نعم، فجعلت محبوبي حسناتي.
Sai na gani abin da nake so aiki na na lada.
لتكون في القبر معي.
Dan ta zamanto tare da ni a kabari, dan duk wanda kuka yi soyayya an ka mutu gudu zai. Matar karamar ita za ta ce a gaya liman yau ya zo ya tsare ka, ka mutu. Rannan ba ta kwan ba da kai. Ta tsaya ta riƙa duba ka kan sahi amma wanka, sai ta ce a nemo su mala. To wannan wadda ka yi son kenan. Saboda haka wannan wurin ya ce to shi kuma ya gane masoyin shi aiki mai kyau, wanda in ya mutu su tahi tare, in an binne shi a binne su tare. Ya ce ya san ɗaya daga cikin takwas, ɗaya kenan.
وأما الثانية
Ya ce amma abu na biyu da na gane a gurin ka gawa ta mala.
فإني نظرت إلى قول الله تعالى ونهى النفس عن الهوى.
Ya ce na duba wata aya da Allah ya ce wa nahannafsa anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba da zati ya hana rai daga biyar bata da biyar sha'awa.
فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce aljanna ce makomashi.
فاجتهدتها في دفع الهوى.
Ya ce sai na yi ƙoƙarinta, na yi marmarinta cikin ijewar san rai.
حتى استقرت على طاعة الله تعالى.
Sai da ta tabbata a bisa biyayyar Allah.
وأما الثالثة
Ya ce amma abu na uku da na koya,
فإني رأيت كل من معه شيء له قيمة.
Ne sai na gani wanda duke da wani abin da yake da daraja a wurin shi, kiyaye abin yake, bai ya so abin ya lalace.
يحفظه. ثم نظرت في قوله سبحانه وتعالى.
Ya ce sai na duba wata waɗa da Allah yake ce mana,
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
abin da yake wurin ku karewa yake na dukiya, abin da ke gurin Allah na lada shine wanzaje.
فكل ما وقع معي شيء له قيمة.
Ya ce ko da yaushe wani abu ya abku gare ni wanda yake da daraja a gurina,
وجهته إليه ليبقى لي عنده.
sai in ba da shi wurin Allah don ya zama kullum a wurina.
نعم. وأما الرابعة فإني رأيت الناس يرجعون إلى المال.
Amma ta huɗu, ya ce sai na ga mutane duka makomarsu wurin dukiya da danganta da ɗaukaka.
والحسب والشرف وليست بشيء.
Wannan ku duk ba komi ba ne.
فنظرت في قول الله تعالى.
Sai na karanta maganar Allah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ya ce mafi karamcin ku gurin Allah mafi tsoron Allahnku a gun Allah.
نعم. فعملت في التقوى لأكون عنده كريما.
Ya ce sai na yi aiki da tsoron Allah don zama mutumin kirki a gurin Allah.
وأما الخامسة فإني رأيت الناس يتحاسدون.
Amma ta biyar, sai na gani mutane kowa hassada ɗan uwan shi yake.
نعم. فنظرت في قوله تعالى.
Sai na duba haɗarsa maɗaukaki.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة.
Allah ya ce mu ne muka raba musu rayuwarsu a rayuwarsu ta duniya.
نعم. فتركت الحسد.
Sai na bar hassada tunda Allah ya raba. Wancan akwai, wancan babu, wancan dogo, wancan gajere, wannan mai arziki, wannan talaka. Yanzu gajere ya iya zama dogo? To haka matsiyaci bai ya zama mai arziki. Sai Allah ya yi shi. Daga nan na bar hassada kurum.
والسادس. نعم.
Tunda Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Eh, kana ji yana ce kam alimin yaskunu baitan bil kira wa jahilul lahu qusurun wa qura.
نعم.
Ko? Yace da yawa jahili iya da gida kuma iya da gidaje kuma da dogayen gidaje. Kam alimin yaskunu baitan bil kira, malami a gidan haya. Lamma qara'atu qawluhu subhanahu, lokacin da na faɗa karanta maganar Allah ya ce nahnu qasamna bainahum, mu ne muka raba tsakanin mutane a rayuwarsu. Zalal mira, gardama sai ta gushi.
نعم.
Eh, babu zancen wane yasa kaza ko ya hana in yi kaza. Kawai sai na gane na hutar da kaina.
نعم. والسادسة رأيتهم يتعادون عداوة.
Na shidda, sai na gani mutane suna gaba.
فنظرت في قول الله تعالى.
Sai na duba haɗar shi maɗaukaki.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه
Shaiɗani gare ku maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙiyi.
نعم. فتركت عداوتهم.
Sai na bar ƙiyayyarsu.
واتخذت الشيطان وحده عدوا.
Sai na ce shaiɗan ne kawai maƙiyina, duk wani mai ƙiyayya da ni ban kula ba da shi, da shaiɗan na kula.
والسابعة رأيتهم يذلون أنفسهم في طلب الرزق.
Na bakwai, sai na gani mutane sun wunar da kansu a kusa neman arzikin duniya.
فنظرت في قوله تعالى.
Sai na duba haɗar Allah.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Babu wata mai tahiya cikin ƙasa, abincinta wurin Allah ne.
فاشتغلت بما له علي.
Sai na yi kula da abin da ke gurin Allah, na bar abin da nake nema.
وتركت مالي عنده.
Na bar dukiyata a gunshi.
والثامنة.
Ta takwas.
رأيتهم متوكلين على تجارتهم.
Sai na gani kowa ya dogara bisa sana'ar shi.
وصحة أبدانهم.
Da lahiyar jikin shi.
فتوكلت على الله.
Ni ko sai na koma gurin Allah. Ya ce wannan abin takwas su na koya a gunka. Ai duk ya koya karatun daga. To me kace? Ya isa, eh, ya zama mala insha Allah. To me kace?
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce awalam yarau, wai ba su dibi ba, kaifa bi lahul kalka, kaka Allah ke fara halitta daga babu zuwa akwai, sun mu idu kuma ya maida ta bayan babu ita. Inna zalika, wannan abin da muka ambata, harkon halitta da maida halitta, Allah ya ga Allah yasirun, abu ne mai sauƙi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce kulga ya musu siru fil lardi, ku tahi cikin ƙasa, fanzuru ku dai ba, kaifa ba da alkalka, kaka Allah ya fara halittar na gaban ku ya kashe su. Summa Allahu yanshi'un nasha'atal akhirah, sannan Allah kuma ke farar da halitta, halitta ta ƙarshe wadda za a tada ku bayan mutuwa. Inna Allah, ku tabbata Allah, ala kulli shay'in, ga komai, qadirun, mai iko ne.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Allah ya ce yu'azibu man yasha, wa Allah ke azaba ga wanda ya so wa azaba, wa yarhamu man yasha, ya rahama ga wanda ya so, wa ilaihi tuqlabuna, ga Allah ake juya ku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, ku ba masu tserewa Allah ba ne cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a sama, ko da ma a sama kuke. Wa ma lakum min dunillahi, ba ku da wani ba Allah ba, min waliyin, daga wani masoyi da za ya hana a muku azaba, wala nasirin, ko mataimaki.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce walazina kafaru bi ayatin lahi, wanda suka kafurta da ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah tashin alkiyama, ulaika, wannan ya isu sun ebe kamna, min rahamati, daga jin kaina, aljanna. Allah ya ce ulaika, wannan, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fa ma kana, bai kasance ba, jawaba qaumihi, amsal mutanen Annabi Ibrahim lokacin da ya kai mutuka iya wa'azi, illa an qalu, sai suka ce uqtuluhu, ku kashe Ibrahim, aw harriquhu, ko ku ƙone shi, fa anjahu Allah, sai Allah ya tsirar da shi, minan nar, daga wuta, allati qazafuha fiha, wadda suka jefa shi ciki, bi an ja'alaha alaihi bardan wa salama, Allah ya sanya wutar sanyi da aminci. Inna fi zalika, cikin wannan tsirarwa, Allah ya ce la ayat, akwai aya mai nuna girman kudurar Allah, liqaumin ya'minuna, ga mutanen da suke ba da gaskiya.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakala Annabi Ibrahim ya ce inna mattakattum min dunillahi, dukkan wani abin da kuka riƙe ba Allah ba, ya ce ausanan gumaka ne kuke wa bauta, muwaddatan bainakum, soyayya tsakanin ku, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, sama yawmal qiyama, sannan ranar tashin kiyama, ya kafiru ba arukumi ba arin, za ku yi butulci tsakaninku da juna, da ku wanda kuka sa a bautawa wani ba Allah ba, da shi mai wanda aka sa. Wa yal'anu ba'arukum ba'ara, shashan ku za ku la'anci juna, wa ma'awakumun nar, manyan da ƙananan makomar ku wuta, malakum min nasirin, ba ku da wasu mataimaka masu hani a muku azaba.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce fa amana lahu, sai ya gaskata Annabi Ibrahim Annabi Ludu dan dan uwan uwar shi dan Haruna. Qala Ibrahim, Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi. Ibrahim ya ce ni kaura zan yi inda Allah ya ce in kaura, sai ya kaura daga nan ya koma ƙasar Iraki zuwa Sham. Innahu huwal azizu, Allah ne ma abocin buwaya cikin mulki, alhakimi, ingancin hukunci.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa Hamna lahu, mun bai Annabi Ibrahim da Isma'ila Kuma bayan shi muka bashi da Ishaqa, kuma muka bai wa ɗan Ishaqa Yaquba. Waja'alna min zuriyatihi nubuwa, muka sanya daga cikin ɗiyan shi annabci, dukkan annabawa bayan Annabi Ibrahim suna daga cikin ɗiyan shi. Wal kitab, da littattafai, at-Taura, Injila, Zabura, Alqur'ani suna cikin jikokin shi. Wa atainahu ajrahu fid dunya, mun bai Annabi Ibrahim yabo a duniya, huwa sana'ul hasan fi kulli ahli al-adyan. Wa innahu, shi Ibrahim, fil akhirati, a lahira, lamina salihin, iya cikin madagarta, allazina lahumud darajatul ula, wanda suke da daraja madaukakiya.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Ya ce wa zukur Luɗan, ambata musu jan annabi da iz qala li qaumihi, lokacin da yake cewa mutanen shi, innakum, ku, latatuna alfahisha, alfasha kuke yi, kuna sha'awar maza kun bar mata, ma sabaqakum biha, bai rigaye ku da ita ba, min ahadin, daga wani ɗaya, min al'alami, daga talikai, mutum da aljani, ku ne farkon ƴan Luɗu masu sha'awa ta maza su bar mata.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
A lokacin ya ce a yannakum taqaqa kula tatuna rijala, kuke zuwa gurin maza, wa taqad'una sabila, kuma ku yanke hanya, ku yi hoshi, kuma ku yi ludu. Wa tatuna fi nadikumul munkar, in kuma kun yi mazamni ana shawara sai ku zo da abu wanda shari'a ba ta so, kaman alfasha tsakaninku da juna. Fa ma kana jawabu qaumihi, amsal mutanen shi bata zamanto ba, illa an kalu, sai suka ce itina bi azabillah, azabar ta Allah da kace ana imana azabar mu gani, in kunta minas sadiqin, in ka zamanto cikin masu gaskiya, fi istiqbahi zalika, ga muna na wannan. Wa innal azaba, ka ce wai azaba nazilun bi fa'ilihi, za ta sauka ga mai, suka ce an yi ayi azabar mu gani.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
A lokacin nan kala sai ya ce rabbin surni, Allah taimaka mun saukar da azabar da kai alkawali, alƙawil mufsidin, ga mutane masu barna, bi itiyanar rijala, da zuwa gurin maza. A lokacin nan fasta jaballahu du'a, Allah ya ce an karɓa addu'a.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
A lokacin da Allah ya amshi addu'ar da ya ce a hallaka kahurawa, Allah sai ya aiko mala'iku. Wala ma ja'ar rusuluna Ibrahim, lokacin da mala'ikun da za su je can birnin Sudum su hallaka ‘yan Luɗu suka zo gurin Annabi Ibrahim iya mu'takifa bil bushra, suka ce albishir, za a aihi Ishaqa, Ishaqa ya aihi Yaquba. Kalu, sai suka ce inna muhliku ahli hazil qarya, amma bayan albishir da muka baka, mu masu hallaka wancan mutanen garin ne na Luɗu, shine wanda kuke cewa birnin Sudum. Inna ahlaha, yan garin, kanu zalimin, sun zamanto azzalimai kahurai, sun ce a musu azaba in Ludin haramci.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
A lokacin da Annabi Ibrahim ya je za a hallaka birnin Sudum, birnin ‘yan Luɗu, kala sai Ibrahim ya ce inna fiha Luɗa, aiko a garin akwai wani mutum mai kirki ana ce mishi Luɗu. Kalu, sai ma'aika suka ce nahnu a'lamu, mu ne masana, bi mafi da wanda ke cikin garin, la nuna jiyan nahu, za mu tserar da shi, wa ahlahu, da iyalin shi, illa imra'atahu, sai matar shi, kana ta zama min gabirin, daga cikin wanzazu cikin azaba.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Allah ya ce walamma an ja'a rusuluna Luɗan, lokacin da ‘yan aiken namu suka zo gurin Annabi Luɗu, sun bar gurin Annabi Ibrahim, lokacin da ya gan shi sai abihim, sai ya yi baƙin ciki, ga su da masu kyau, shi ku a garinsu duk wanda ya zo sai an yi luɗa da shi. Wara bihim zar a zuciyar shi ta yi kumci, ga yadda baƙi masu kyau, shi ko iya da ramni. Wa qalu, sai baƙi suka ce la takab, kalka ji tsoro, wala ta zan, kalka yi baƙin ciki, inna munajjuka, mu masu tserar da kai ne, wa ahlaka, da iyalinka, illa imra'ataka, sai matarka ce, kanat ta mun zama mutumin algabi ne, daga cikin halakaku.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce kalka ji tsoro, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, mu masu saukar azaba ne, rijizan azaba, ala ahli hadhihi alqarya, ga masu wannan garin na birnin Sudum, minas sama'i, daga sama, bima kanu, da abin da suka manto ya fuskuna, suna huta daga da'a.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa laqad haqiqan tarakana, min bari, min ha, daga garin, ayatan, wata alama, bayyinatan, ahili, shine gurbin tiddan ƙasa inda aka rugulguje gidajen.
Can tudu can korami, can tudu can korami, da kaga gurin ka san gari ne. Liqaumin ya'qiluna, amma daga mutanen da suke hankalta.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ya ce wa arsalna ila Madayana, mun aika wa mutanen birnin Madayana akahum dan uwansu Annabi Shu'aibu, fa qala, sai Annabi Shu'aibu ya ce ya qaumu ibudullah, mutane na ku bauta wa Allah, warjul yawmal akhir, ku ji tsoron ranar alkiyama, wala ta'atu fil ard, kar ku tafi cikin ƙasa mufsidin, kuna masu banna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Allah ya ce fa kazzabuhu, suka karyatar da shi, fa akazatuhum rajafa, sai raurauta mai tsanani ta kama su, fa asbahu, suka waye gari, fi dirihim, cikin gidaddajin su, jasimi da sun durkusa bisa guyoyin su, mai na matattu.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ya ce wa halaka na mun halakar da waɗannan wa adan, Allah ya ce adawa miya ni na halakar da su, wa samudan, samudawa ma na halaka su. Wa qad tabayyana lakum, an gaya muku ku ƴan Makka, min masakinihim, daga gidaddajin su a Hijaz da Yamal. Waza yana lahum shaydanu, Iblis ne ya ƙawata musu amalahum, ayyunkusun na kahurci, wal ma'asi da sabo, fasaddahum an sabil, ya hana su ba hanyar daidai, wa kanu sun man su mustabsirina, masu neman su gane Iblis ya hana.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Haruna wa Qaruna, Allah ya ce mu muka hallaka Qaruna wa Fir'auna da Fir'auna da Hamana. Wa laqad ja'ahum, haqiqan ya zo musu gabanin wannan Annabi Musa, kan azabar ta zo Musa ya zo bil bayyinati, da hujjoji da aya guda tara, fastakbaru fil ard, suka yi girman kai cikin ƙasa, wa ma kanu sabiqina, ba zamanto masu tsirewa azabar mu ba.
وكلنا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan, duk wannan da muka ambata, na kazna bi zambi, Allah ya ce mun kama kowa da laihi ne. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, ya ce a cikin su gurin halaka akwai wanda na aiko musu iska mai ƙarhi mai jiwa da dutse kamar mutanen Ludu. Wa minhum, na daga cikin su, mana kazat husaiha, wanda kururuwar mala'ika ta kama su suka durkusa sun mutu kamar samudawa, mutanen annabi, mutanen samudawa. Wa minhum, na daga cikin su, mana kasat bihi al-ard, man kasabna bihi al-ard, wanda muka juye kasa da shi kamar Qaruna. Wa minhum, cikin su, mana garakana, akwai wanda muka dirmiya kamar mutanen Nuhu. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ba da zai zalunce su ya musu azaba babu laihi, walakin kanu anfusahum, amma sun zamanto kansu ne ya zalimu da suke zalunci, birtikabi zambi, da aikata aikin zunubi, almujibi mai kilastawa lizalika ga wannan.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce masalul ladzina takazu min dunillahi awliya, a misalin wanda suka riƙe wani ba Allah ba suka ce su ne masoyansu, suna kamnar cetonsu. Allah ya ce kama salla an kabutar ta baita, Allah ya ce kamar giza-giza ne da ya riƙe ɗaki ya zamna a cikin ɗaki. Wa inna awhanar buyut, Allah ya ce kun ga mafi raunin gida, labaitul Ankabut, gidan tauto, la ya dafa anha harran wala bardan, bai maganin zahi ko sanyi. Kazalika al-asnamu, haka nan gumaka, la tanfa abidiha, basu amfani ga masu bautar su. Laukanu, da masu tsahi sun zamanto ya alamuna zalika, sun san wannan, ma abuduha, ba za su bauta wa gumaka ba.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Yace inna la, ku tabbata Allah ya alamu, ya san, ma tad'una, duk abin da kuke bauta, min dunihi, ba Allah ba, min shay'in, daga komi. Wa huwa azizu, Allah ma abucin buwaya cikin mulki, alhakim, mai ingancin hukunci, Allah zai la yara'u shay'an, Allah da bai aza komi, illa fi muhallihi, sai a gure shi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal misali, wannan misali da Qur'ani, gobe a ce wannan, a zo a dora wannan, a zo a masalla wannan. Allah ya ce na rarbu halin nasu, mutane muke sawa misali taqarruban lil fahm, wai kusa ko sa gane. Wa ma yaqiluha, ba su gane wa, illal alimuna, sai wanda suke masana, almutadabbiruna, masu lura.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi, Allah ya halicci samai da kasai da gaskiya.
Inna fi zalika, cikin wannan la'aya akwai iyawa lil mu'minina, ga masu imani, su ne kusubi zikri li intifa'ihim bihi, su ne aka keɓanta da ambato dan amfanin su da abin da ake karanta musu.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min rabbika, karanta abin da ake zoma da shi daga Allah, shine Qur'ani. In ka karanta Qur'ani wa aqimis sallah, kuma sai ka yi sallah da shi. Inna salata, kun ga sallan nan, tana anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha kuma tana hana aikin asha. Saboda me? Allah ya ce wala zikrullahi akbar, dan ambatan Allah shine mafi girma da wani shi daga cikin aikin da'a. Sallah ta tattara da ruku'u da sujada su tsayuwa da wani wannan. Wallahu ya alamu, Allah yana sanin ma ta sana'una, abin da kuke aikata, fa jazakum bihi, za a saka muku. Alhamdulillah.
نعم، عن الفحشاء والمنكر.
To sallah tana hana alfasha, tana hana mugun aiki, amma ai kun ga muna yin ta ko mun bar aikin.
نعم. آية المواظبة
To a saurara, aka ce sai in kana yin ta kullum a lokacinta da alwallatta.
نعم، تكون سببا في تطهيره عن
In kaga sallah bata hana ka ba aikin sabo, to sallar ka bata karbu ba. Kana sallah kana sabo, to ka tabbata bata yi ba. Inda sallah ce ta kirki, Allah ce ya tanha anil fahsha'i wal munkar. Kenan duk iya ruku'un ka ya zama na banza. Ka je ka sake istiqama ko ka sake koyon sallah. Eh, dan Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Me kace?
أي تكون سببا في تطهيره عن الفحشاء والمنكر
Yace sallah tana zama sababi ga tsarkakewar bawa daga alfasha da mugun aiki.
وتصفية شروطها وآدابها.
Yace dan abin da yake cikin ta na farilloli da sunna da mustahabbai.
نعم، لأن الواجب حين الإقبال على الصلاة
Dan shi wajibi lokacin da aka gabato wurin sallah,
التطهير من الحدث الحسي والمعنوي.
in ka zo gurin sallah ka tsarkake kanka daga daudar ɓoye da daudar bayyane. Eh, ka wanke tutu, ka wanke hutsari, zuciyarka ko baka wanke ta ba da hasada da bakin ciki da kyashi da kibur, girman kai da gwadawar ka iya da gwada ka kowa, ba tsarkaka ba, to ba a sallah ba ta amfani ana. Eh, ya ce kuma ka sabunta tuba.
وتجديد التوبة. فإذا وقف بين يدي الله تعالى
Idan mai sallah ya tsaya gaba da zati, ya ji tsoro,
وخشع وتذكر أنه واقف بين يدي مولاه
ya tuna da zai yi sallah kabar harama, tsaye yake gaba da zati,
وأنه مطلع عليه،
yana sallah ya tuna Allah yana kallon shi,
حينئذ يظهر على جوارحه هيئتها.
a lokacin nan kuma siffar sallah sai ta bayyana bisa gaɓaɓuwan mai sallah.
نعم. قول الصحيح
Faɗa ingantatta.
أنها تنهى عنها في سائر الأوقات.
Ya ce ita sallah tana hana saɓan ga sauran wasu lokuta,
نعم، لما روي
don abin da aka ruwaito.
أن فتى من الأنصار كان
Wani sarmayi daga cikin mutanen Madina
صلى الله عليه وسلم، نعم، كان يصلي مع رسول الله
iya bin annaba ana sallah,
ولا يدع شيئا من الفواحش
amma dukkan wani abu na saɓo ba ɗaya da ya wasa sai ya yi.
إلا ارتكبه. ووصف للنبي صلى الله عليه وسلم،
Aka cewa annabi wannan wanda kake ga yana bin ka sallah, duk abin da ake wanda Allah bai so ba ɗaya da ya bari.
قال: إن صلاته تتنهاه.
Annabi ya ce in dai yana sallah, sallar ta hana shi.
ولم يلبس أن تاب وحسن حاله.
Bai daɗe ba sai ya tuba ya kyautata hali.
وروي عن بعض السلف
Yau kai kwa ina za ka kai mu kai ma in kaga wani abu.
نعم، ولذكر الله أكبر.
Ya ce ambatan Allah mafi girma
أي بسائر أنواعه أكبر.
da dukkan nau'in ambatan Allah, ambatan Allah dai shine mafi girma.
نعم، أي أفضل الطاعة على الإطلاق.
Ya ce mafificin aikin biyayya ambatan Allah shine abalal ilaki, babu kaidi.
نعم، لما روي
Abin da aka ruwaito
عن أبي الدرداء رضي الله عنه
an amso ga Abi Darda, Allah yarda da shi,
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ya ce ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
ألا أنبئكم بخير أعمالكم
ya ce ko in ba ku labari da hiyayyen ayyukanku,
وأزكاها عند مليككم
ya ce in gaya muku mafi tsarkin aiki a gurin mamallakinku,
وأرفعها في درجاتكم
in gaya muku aikin da ya ɗaukaka a cikin darajarku,
وخير لكم من إيداء الذهب والورق
ya ce in gaya muku abin da ya yi ku ba da zinare da azurfa sadaka,
وخير لكم من أن تلقوا عدوكم
ya ce in gaya muku abin da ya yi ku haɗu da kahurai,
فتضربوا أعناقهم
ku bugi wuyansu da takobi,
ويضربوا أعناقكم.
su ma su bugi wuyanku.
قالوا: بلى يا رسول.
Suka ce annabi gaskiya ne, gaya mana abin da ya yi wannan lada.
نعم، قال: ذكر الله.
Ya ce ku riƙa ambatan Allah.
نعم. وروي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
An yi ruwaya ga annabi mai tsira da amincin Allah.
سئل: أي العباد أفضل
Aka ce wata ibada ce ta hi daraja
عند الله يوم القيامة؟
gurin Allah in kiyama ta tashi?
قال: الذاكرون الله كثيرا.
Ya ce masu ambatan Allah da yawa.
قالوا: يا رسول الله، ومن الغازي في سبيل الله؟
Suka ce annabi, har ma wanda ya tahi yaƙi don tai da addinin Allah a sare shi?
فقال: لو ضرب بسيفه الكفار والمشركين
Ya ce da zai riƙa saran kahurai da mushrikai da takobi har takobin ya karye,
حتى ينكسروا ويختدوا دما
ya jibar da jini,
لكان الذاكرون الله كثيرا أفضل منه.
masu ambatan Allah da yawa sun yi shi lada.
فالذكر أفضل الأعمال،
Ya ce ambatan Allah shine hiyayye daga cikin ayyuka.
وهو المقصود من التلاوة القرآن ومن الصلاة.
Ya ce in ku san ba zikirin karatun Alkur'ani kamar sallah.
نعم. ولذا ورد،
Saboda haka ya zo.
نعم، أن الجنيد أنه كان يأتيه الأستاذ.
Ye?
نعم، عن الجنيد.
Annal Junaidu ko ku anil Junaidu?
نعم، عن الجنيد
An amso ga Shehu Junaidu.
أنه كان يأتيه الأستاذ
Ya ce masu sabo suna zuwa gun shi,
يريدون التوبة على يديه.
suna so in sun tuba kar tuba ta warware a hannun malam.
نعم، فيلقنهم الذكر
Sai ya ce ku tafi ku yi zikiri.
ويأمرهم بالإكثار منه.
Ya ce ku yawaita ambatan Allah,
نعم، فتنور قلوبهم.
sai zuciyarsu ta yi haske. Wa zakirina laha kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya ce fa zukuruni azkurkum wa shukuruli wa la takfuruni. Yawa awa annabi salati. A yi kursiyi, wata tana barar addu'a Allah shirya su da mijinta. A yi ƙulhuwallahu uku da bismillah, akwai wani almajiri ya rasu, Allah gafarta mishi. A yi falaki da nasi, Allah ya kwaɓe mana sharrin mutum da aljani. A yi alhamdu uku uku ga mata masu barar addu'a da ‘yan mata da zawaru da ‘yan kasuwa da ma'aikata da wanda ake bi bashi da wanda suke bi, Allah ya sa a biya su, wanda ake bin su Allah ba su abin da za su biya. Allah mun gode ma, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka ba mu lahiya, Allah ka ba mu imani, Allah ka maida mu bisa sunna, in ku akan ta muke ka daidaita mu, kai ka san daidai, mu lalibe ne muke. Allah ka ɗaukaka gaskiya ka ɗora mu akan ta, kuma ka ba mu abokan tahiya, ka yassare mana abin nema, ka amshi addu'a, ka gafarta zunufin uwaye, ka gafarta zunufin malamanmu, ka gafarta zunufinmu. Allah ka shirye mu, ka shirye ɗiyanmu da almajiranmu, ka shirye matanmu da masoyanmu, ka yassare abin nemanmu. Allah ka bai ƙasar mu zama lahiya, Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka, ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu haɗin kai, ka kwaɓe mana sharrin maƙiya, ka kwaɓe mana sharrin masu hasada na mutane da aljannu. Allah, Allah, wannan taron da muka yi gurinka ne muka miƙa hannu, kai ne mafi sani da buƙatar kowa. Allah, dan girman darajar wannan wata mai tsarki, mai daraja, mai alhurma, ka amshi addu'ar mu, ka shirya da mu, ka hana mu saba ma, ka amshi addu'ar mu, ka warkar da ciwon mu, ka warke a amshi addu'ar mu, ka raba mu da talauci, ka amshi addu'ar mu, ka kare mana sharrin makiyan mu, ka amshi addu'ar mu, ka shirya mana ɗiyan mu. Allah ka amshi addu'ar mu, ka shirya mana matan mu. Allah ka amshi addu'ar mu, ka fifita mu a cikin ƙasar mu, ka fifita ta a cikin duniya da lahiya da arziki da zama lahiya da haɗin kai da ci gaba. Allah kai ne mafi sani, kai ne mafi cikar mulki, kai ne mafi sani da buƙata, kai ne ka san me muke so kuma ka san me muke tsoro, kuma kai ka san me zai same mu. Allah ka kwabe mana dukkan abin da muke tsoro, ka ba mu dukkan abin da muke nema. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tunhalu bihi al-qad wa tunfaraju bihi al-kurab wa tuqra bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. Fatiha. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Zaman meeting na memba gaba ɗaya, idan mun fara zaman meeting 11, ka zo 11:10, gaskiya muna da tara da muke maka, kuma muna da punishment da muke baka. Kowaye kai, ko kai ne ciyaman ka zo a bisa wannan taka dokar, gaskiya za mu yi punishment ɗinka kuma za mu maka tara.
To madalla, to masu sauraro, saboda lokaci a nan ne dole shirin namu zai dasa aya, sai kuma makon gobe kwa sake je mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, a madadin Sani Abdulrahman da kuma Bello Ahmed, waɗanda shugaba ne da kuma kakaki na ƙungiya ta matasa da ke fafutuka wajen ganin sun tallafa 'yan uwansa matasa da ma dai wanzar da zaman lafiya tsakanin mabiya addinai a jihar Kaduna, da ma dai wakilinmu da ke jihar ta Kaduna Ibrahim Yakubu wanda ya tallafa wa shirin, Ahmed Salisu da na shirya na kuma gabatar nake mai sauraro fatan kasancewa lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Deutsche Welle. Zaɓi Sonka.
Jama'a masu saurare, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na Zaɓi Sonka. Shirin da a ciki kuke miƙa sakonninku na gaishe-gaishe. Ni ne Muntaka Ahiwa wanda zai jagoranci shirin na wannan lokaci.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana.
To madalla. Gaisuwar farko ta fito ne daga Yohana Sikiri da ke Adamawa a tarayyar Najeriya, inda kika buƙaci a sada sakonki zuwa ga Suleiman SS da Habo Kwamishina Song da Kabiru Audu Mai Taru, sai Suleiman MD da ke garin Numan da Ahmed Fada Kiri, sai kuma a ƙarshe baki manta da Bilal MK Kiri ba. Da fatan dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya. Gaisuwa ta gaba ta fito ne daga mai sauraron sashen Hausa na DW Muhammad Binanci, wanda ke unguwar Magajin Garin Sokoto, inda kace a gaida maka da Alhaji Hassan Mai Waya Shago Goma da Anas Mamman Ɗan Nayaba da Usman Muktar Ɗan Nijar da Abdullahi Baban Yusuf Ɗan Inyamurin Hausawa da Sani Shaga Katsina da Usman Shitu Mahuta, sai kuma Mai Nasara Nasarawa Funtuwa. Kana ƙarshe ka buƙaci a gaida Odita Muhammadu Gande Fire Service Sokoto. Da fatan sun ji kuma suna cikin ƙoshin lafiya.
Sunana Manir Mai Markaɗe, anguwar Ɗan Marke, Jibiya Local Government. Da farko ina gaida Usman Shitu Mahuta da Mudan Suru Sani Birnin Kebbi da Fa'ilu Ɗanladi Mahuta, Usman Mai Kanti da Shayi da ke Garkin Daura, da Hakilu Zamani Almajirawa Malumfashi, da Aminu Ɗan Kaduna Amanawa, tare da sauran dukkan 'yan dandalin Zaɓi Sonka na DW Hausa. Na gode DW, a tashi lafiya.
To madalla. Mai Real Madrid Tanimu na Allah Nuhu Sokoto, ka fara ne da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na DW kamar Umar Aliyu da Abdullahi Imam da Finado Abduwaba. Kana gaida 'ya'yanka Junaidu na Alhaji da Nuhu da Gazali na Alhaji. Kana gaida mai Ahmadiyya Studio mai gidanka.
Abokinka Zayyanu Abdullahi Gwamna da kuma Aminu Muhammad Barau Barnabas, sai kuma Mustapha Abubakar Bare Bagiyo da Tukur Ibrahim Okocha, sai kuma Hassan Ahmad da Alhaji Riki Yar Sakke da Nafi'u Maldini. Baka manta da Sirajo Ticha ba, ka ce kada manta da Tanimu Makeri Saulawa, Aminu na Alhaji Bukari da Muhammad Babale Katsina, dukkaninsu kana fatan suna cikin halin lafiya. Wannan gaisuwa ta Comrade Nura Bello Daraja Kaset Gusau, jihar Zamfara ce, zuwa ga Mudassir Sani birnin Kebbi da Ukashatu Abdulsalam Koko, sai Abdulkadir Lawan Iskawa Katsina da Usman Shitu Mahuta da Nuru Mai Karfe Funtuwa, sai Balarabe Yusuf Baballe da Aminu Abdubaka Noma jihar Kano, sai Naziru Abubakar Sabo Gusau da Hafizu Balarabe Gusau da Malam Audu Magyari Gusau da Ramatu Wanke sashen Hausa na DW, sai Zainab Babbaji Katagum, da fatan sun ji kuma suna cikin ƙoshin lafiya.
Sunana Ahmed Ladan Girkau, PRO Murya Talaka. A daga farko ina son gaida Suleiman Babayo Doki Dale, a Usman Shehu Usman a Doki Dale, Zainab Muhammad a Doki Dale, Zainab Babaji a Doki Dale, sai Hassan Sahar Senior Reporter Radio Faransa, Abdullahi Abubakar Reporter Radio Faransa, sai shugabanmu na ƙungiyar Murya Talaka Zaidu Bala Kofa Sabuwar Birnin Kebbi, Sadi Sa'idu Daura, Alhaji Hassan Mai Waya kan Giwa, a Yasir Labba Kaɗe, sakataren ƙungiyar Murya Talaka, a sai shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kaɗe Alhaji Bala Kokani da sakataren sa na Kaɗa Local Government Aminu Ibrahim a Nodumi da dukkan 'yan ƙungiyar Murya Talaka.
Gaisuwa da fatan alheri daga baban gida Ciyaman Kakabori Hadejiya, jihar Jigawan Najeriya, zuwa ga Usman Yahaya Gaidam da Aliyu Usman Taka Lafiya birnin Kebbi, Alhaji Muhammad Zalanga da ke Hadeja, da Rabi'u Musa Zaburansi da Ali Jiniya Gumel. Kace a gaida Adamu Adamu Gamawa, baka manta da Umar Forever Gashuwa ba. Hakanan ma akwai Musa Umar Mai Nama Funtuwa, sai Bashir Muktar Yusuf Zaria da Hafizu Balarabe Gusau, Aminu Mai Shayi Garba Cede da Adamu Aliyu Ngulde, sai kuma a ƙarshe Isa Ramin Hudu Hadeja, da fatan suna lafiya.
To, assalamu alaikum sashen Hausa na DW. Da farko suna na Bello Mai Nasara Nasara Bakura, karamar hukumar mulkin Bakura da ke nan jihar Zamfara. Da farko ina gaida duk ma'aikatan DW gaba ɗaya. Bello kala kala Dinawa, Ahmad Ladan Girkau, Isa Labba Nasara Bakura, Nasiru Uban Shahada Gosula Birnin Kebbi, Hassan Dinanci Sakkwato, Aminu Ɗan Kaduna Amana, Alhaji Audu Mai Goro Kamfala Malam Madori, Sade Sa'idu Daura, sai Alhaji Audu Mai Goro Kamfala Malam Madori, sai Alhaji Hassan Mai Waya kan Giwa da Aisha matar Ahmad Ladan Girkau da ke Kebbi.
To da hakan ne kuwa muke kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci na Zaɓi Sonka. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka nasarar wannan shiri a daidai wannan lokaci, Muntaka Ahiwa ke sallama da ku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Deutsche Welle. Wasiƙun masu sauraro.
Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na wasiƙun masu saurare. Naku Muntaka Ahiwa ne zai ja akalar shirin na wannan lokacin.
Saurara wasiƙun masu sauraro zan karanta. Farko zan fara da sunan Allah, shi ne mai iko a komai jalla.
Daga Usman Shitu Mahuta, karamar hukumar Dandume, jihar Katsina a Najeriya, inda kace Allah ya sa matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka na kafa kwamitin da zai duba tare da taimakawa al'ummar da rikicin Boko Haram ya raba su da matsugunansu a jihohin Adamawa da Borno da Yobe, to kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu, kuma taimakon ya kai ga isa ga waɗanda aka yi domin su. Sai kuma wasiƙar Matthew Garba daga Kaduna, inda kace bisa ga dukkan alamu dai ƙasar Najeriya ce ke kan gaba a duniya wajen yaje-yajen ma'aikata, saboda da ƙyar a share wata guda ba a sami wata ma'aikata da shiga yajin aiki ba. A halin yanzu ma ma'aikatan shari'a sun tsunduma ga yajin aiki na sai baba ta gani. Hakanan kuma babu abin da ke.
Ƙungiyar Boko Haram ta kai hari a ƙasar Kamaru. Isra'ila ta ce Hamas ta keta wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ta sa'o'i 2. An kwashe garakin mutanen da suka mutu a hatsarin da jirgin sama na Malaysia a Ukraine. Majiyoyin tsaro a ƙasar Kamaru sun ce an kashe ɗan sanda ɗaya yayin da ɗaya ya samu rauni a sanadiyar wani harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a wani ƙauyen da ke kan iyaka da Najeriya. 'Yan sandar suna yin sintiri ne a ƙauyen Nariki da ke da ratan kilomita 3 daga Amishide a sa'ilin da 'yan Boko Haram ɗin suka farmasu. Ƙauyen dai na Nariki inda aka kai harin yana kusa sosai da garin Tarmowa da ke a cikin Najeriya, inda masu kishin addinin ke da wani sansani. A 'yan kwanakin baya-bayan nan ƙungiyar ta Boko Haram ta daɗa kai hare-hare a kan jami'an tsaro da sojoji na ƙasar ta Kamaru tare da aikata kisa da kuma sace jama'a. Jiragen sama na yaƙi na Isra'ila sun kai hare-hare waɗanda su ne mafi muni da suka kai a yankin Gaza tun lokacin da suka fara kai farmakin a farkon wannan mako. A yau Lahadi, Falasɗinawa aƙalla guda 50, mata haɗe da yara da tsaffi aka kashe a wata unguwar ta Gaza da ake kira Sijiya, inda dubban jama'a suka kiɗime suna barin shiyar, wasu cikin motoci, wasu a ƙas a gigice babu ko takalma. Daga cikin waɗanda suka mutu har da wani ɗan jarida na Falasɗinu da wani mai tuƙa motar marasa lafiya. Gidajen talabijin sun nuno gawarakin mutane zubar jat a kan tituna a Gaza. Wannan mutumin na daga cikin waɗanda suke yin takansu. Ya ce tun da muke ba mu taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba a tsawon shekaru da dama inda ake kashe mutane kamar ƙwari. Isra'ilan ta ce ta kai harin ne a Sajeya saboda daga nan ne Hamas take harba masu rokoki. Kuma ta ce tun farko sun gargaɗi mazauna unguwar da su fice daga wurin, amma suka yi kunnen ƙashi. Yanzu mutane sama da 400 ne suka mutu a cikin hare-haren, yayin da wasu ɗaruruwa suka jikata. To Isra'ilan ta ce Hamas ta karya wata yarjejeniya da aka cimma a yau da safe na dakatar da faɗan na tsawon sa'o'i 2 domin gudanar da wasu ayyuka na jin ƙai. Tun farko Hamas ta ce ta amince da wani shirin tsagaita wuta da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta gabatar mata. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta bayyana, kakakinta Sami Habu Zuhairi ya ce sun shawarci ƙungiyar ta Hamas da ta amince da tayin domin a samu damar kwashe garakin mutane da kuma marasa lafiya don yi masa magani. To amma daga bisani a shafinsa na Twitter, wani kakakin rundunar sojojin Isra'ilan Peter Nene ya ce dakarunsu sun mayar da martani sakamakon harbar rokoki da Hamas ɗin ta yi. An ba da rahoton cewa babu wata gawa da ta yi saura a yanzu a wurin da jirgin saman nan na Malaysia ya faɗa a ranar Alhamis da ta gabata a gabashin Ukraine. Kamfanin dillancin labarai na RIA Novosti na Rasha ya ambato cewar gawarkin mutanen da suka mutu a cikin hatsarin an saka su cikin wasu targai guda biyar na jirgin ƙasa masu gidan kankara waɗanda aka isar da su a birnin Donetsk da ke a ƙarƙashin ikon 'yan tawayen. Kafin tashin jiragen ƙasan dai, tawagar masu bincike na hukumar OSCE sun tabbatar da gawarwaki 198 kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Rasha ya sanar. Kuma wani babban jami'in 'yan aware da ke goyon bayan Rasha ya ce an kai akwatunan naɗar bayanai na jirgin da ya hatsari a Donetsk. Shugabannin ƙasashen Faransa da Ingila da Jamus na ƙara matsa lamba ga shugaba Vladimir Putin na Rasha da ya matsa ƙaimi ga 'yan tawayen Ukraine da su ba da damar a isa inda jirgin saman na Malaysia ya hatsari. A cikin wata tattaunawa ta wayar tarho da shugabannin uku suka yi, sun ce Rasha idan ba ta ɗauki matakan samar da haka ɗin ba, to kam za ta gamu da mummunar sakamako a taron harkokin waje na ƙungiyar AU da za a yi ran Talata mai zuwa idan Allah ya kai mu. To ƙarshen labaran duniya kenan, kana kuma ƙarshen shirin baki ɗayansa. A madadin Usman Shehu Usman da ya tsara shi kamar yadda aka ji shi, Abdurrahman Hassan ke ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn, tare Jamus.
Shirye-shiryen namu na rana a yau, sai kuma zuwa anjima da ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 6 agogon Ghana da Burkina Faso, inda za ku je mu idan kuka lalubo mu akan mita 13 kilohertz 21,780 da mita 16 kilohertz 17,860 da kuma kan mita 19 kilohertz 15,275. Kafin wannan lokaci muke fatan za a yi ni lafiya.